To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane, kama daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malaman addini, waɗanda suka yi gwagwarmaya, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ga al'umma ko kuma suka taɓa yin wani bajinta, inda shirin yakan tattauna da su akan wato gwagwarmayar rayuwarsu, tarihinsu da kuma abun da suka yi na gwagwarmaya tun daga lokacin nan a baya zuwa yanzu. Inda a yau shirin ya yi babban samu, inda kuka yi ta rubuto mana kuna ta neman tarihin shi Nastura Ashiru Sharif. To yau gashi nan mun samu, shirin ya samu wato daman ziyartarsa, inda za mu tattauna kamar yadda aka saba. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da nake shirya nake kuma gabatarwa kamar yadda aka saba. Tare da ni mai taimaka mini wajen ɗaukan hoto akwai Mr. Suleiman wanda aka sani da Mr. Su. Tare za mu yi aiki da shi a wannan yammaci. Inda yanzu kan kafin shirin ya ci gaba bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutu rabin lokaci, mun ce muku na tare da babban bako wato Nastura Ashiru Sharif, inda a yanzu shirin zai ci gaba. Ranka da ɗaya, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam rahmatullah, barkanka da yammaci dai.
To barkanmu da.
To alhamdulillah, yau ma iya cewa mun cika masu kallo wato alkawarin da muka ɗaukar musu bayan wato rubuto mana da suka ringa yi na cewar suna neman a kawo musu tarihinka. To yau cikin yardan Allah da ikonsa mun samu ziyartanka kuma za mu kawo musu wannan tattauna ta musamman. Da farko masu kallo za mu so mu ji tarihin rayuwarka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. To kamar yadda na sha faɗi, ni an haife ni a hijira ta 1970 a birnin Kano cikin unguwar Karofin Sudawa da yake cikin ƙwaryar birni, kuma na taso a cikin birnin Kano da rayuwata da karatuna. Na taso a gidan malamai, gidanmu gida ne na malintar addini, Alƙur'ani da ilimi. Abin da na tarar a gidanmu kenan, iyayena da kakannina da kakannin kakannina abin da suka tsaya kai kenan, ba da ilimin addinin Musulunci, Alƙur'ani da ilimi. Na fara karatun a makarantar allo da aka saba, duk yaron ya tashi a ƙasar Hausa kafin ya je komai zai fara da makarantar allo. Da na fara karatu a gidan a wajen Malam Ishaqa wanda yake tsakanin gidanmu da gidansa gida huɗu ne gaba ɗaya. So na yi karatu a hannunsa na Alƙur'ani, daga baya aka mai da ni makarantar Alƙur'ani ta Malam Habibu da take Takalmawa a cikin dai kusa da gida haka. Da dama yawanci iyaye sukan yi haka, ko da gidanku ana karatu akan kai ka gidan wani gida kuma ka yi karatu. Sannan kuma na fara makarantar allo, sannan na shiga makarantar Islamiyya. Muna ƙananan yara inda na yi karatu a makarantar Najahi. Makarantar gidan marigayi Sheikh Malam Sani Kafinga, Allah ya gafarta masa, ya ji kansu ya saka musu da alheri. Lokacin ne na shiga primary school a 1976 saboda wana shi ya kai kuma tare aka samu makaranta, to ni na 6 years sai aka sani. Muka fara ɗan daga primary school. To dama makaranta yau ana gina makarantu guda biyu, Gwale Primary da Maitasa Primary, sai aka rage mu daga Ɗandago na da aka kai Maitasa Primary School muka buɗe ta. Fara na zo na yi jarrabawa ta makaranta sai na ci Gamban College Gwale. Ita ma dai cikin birni take. Na fara ta na aji biyu sai na jarrabawa ta makarantun science, kimiyya.
Da fasaha kuma ne jaraba ta wata makarantar sojojin sama da ake a lokacin, to duk sai na ci. To amma sai mahaifina ya ce ya fi so in je makarantar science ɗin, na gama in soja nake so sai in tafi soja. Ita makarantar sojan da na ci ba a Kano take ba, Jos take.
Na'am.
Sai aka ce in zauna, to sai na je Rumfa College. Muna Rumfa College aka gama makarantar da nake a na ci science ɗin. Dan ba a gama ginin ta lokacin ba, ita Science Secondary School Kafin Hausa. So da na shekara ɗaya Rumfa College aka gama, sai na koma Science Kafin Hausa. To a can irin hayaniya ta rayuwa, kacaniya ta ɗalibi, aka sami riot da waye da waye dai. Sai aka ɗauke ni daga nan sai aka kai ni Government College Birnin Kudu, a nan na yi passing out. To na fito daga makaranta, na fito daga makaranta sai na fara aiki. Kai tsaye aka samu aiki kafin ma result ɗina ya fito. To bayan result ɗina ya fito sai aka kuma ɗauke ni ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Inda na fara aiki da ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, sai suka tura ni ƙaramar hukumar Dala. Lokacin farko sojoji sun sa an ƙirƙiri ƙaramar hukumar a ƙarƙashin President Ibrahim Badamasi Babangida, sai aka kai ni aiki wurin. To sai zamanto ma'aikatan da aka kawo babu 'yan ƙananan hukuma a lokacin. Ni ne, kusan mu biyu ne 'yan ƙaramar hukuma a lokacin ma'aikata. Sai suka nemi in dawo in aiki da ita ƙaramar hukuma, so sai na koma ƙaramar hukuma da aiki ƙarƙashin Alhaji Tijjani Suleiman. Allah ya ji ƙansa, shi ne kantoman riƙo na ita ƙaramar hukuma. To na naki sai aka tura, sai aka yi jam'iyyu guda biyu wanda gwamnatin tarayya ta yi su ƙarƙashin jagorancin President Babangida, da SDP da NRC. To sai aka tura ni aiki wannan ɓangaren. To ina aiki a wannan ɓangaren da ni aka yi zaɓuɓɓukan da aka yi, aka zaɓo shugabannin jam'iyya na ward, aka zaɓo na local government, aka zaɓi na jiha. Muka zo nan Abuja a lokacin 1992 kenan ko?
Na'am.
Aka zaɓi shugabannin jam'iyya na ƙasa. Inda nan can Tom Ikimi ya fito a matsayin shugaba, nan kuma Babagana Kingibe a SDP. To da na koma, dama an tura mu kamar on secondment ne muka aiki a gurin. To sai ra'ayin siyasa, sai na developing ra'ayin siyasa sosai tun a nan lokacin saboda yadda na yi handling harkar zaɓuɓɓuka da zaɓe da sauransu. Kuma kasancewar na tashi a ƙwaryar birnin Kano, kowa ya san birnin Kano birni na 'yan siyasa. Siyasa ta yi tasiri a gurin sosai. So da mutane da aka sama 'yan siyasa sun taso a wajen, irin su Aminu Kano, irin su Ibrahim Musa Gashash, irin su Maitama Sule, irin su Magajin Gari Inuwa da sauransu 'yan siyasa.
Na'am.
So sai siyasa ta bausha, sai na so na tafi, sai na so na ci gaba da siyasa a gurin a lokacin. To amma sai mahaifina ya ce, "A gara ka tafi ka ƙaro ilimi dan ka tafi ka ci gaba da siyasa." To amma dai still harkar siyasa raina ya fi sha'awar siyasa. So dai na tafi, sai na ce na bar aikin ƙaramar hukuma, sai na tafi ƙaro ilimi, sai na bar aiki daga lokacin, na bar aikin gwamnati kenan.
Na'am.
So saboda ban cika son in zauna ana ta bani umarni umarni haka ba, sai na ga aikin gwamnati ba inda zai yi kyau da ni ba ne.
Na'am.
Sai na bar shi. So wannan kenan. So na ci gaba da rayuwa haka, na dawo daga 'yan karatukan da na yi kuma sai hankali na dai ya fi sha'awar siyasa. A wani lokacin ina tare da Ɗan Masanin Kano da wasu manyan mutane a Arewa haka. Sakamakon wannan abubuwan da na yi na siyasa, na san mutane da yawa a shekaru ƙanana haka. So sai ya ba ni shawarar cewar zan yi kyau da al'amura na siyasa da sauransu. Sai ya dinga ja ni yana sa ni a cikin abubuwa haka da suka shafi siyasa. Wanda a ƙarshe abin da ya mai da ni gwagwarmaya kai tsaye ta Arewa, na rabu da ma siyasa sosai, shi Ɗan Masanin Kano, Allah ya ji ƙansa. A lokacin da aka yi zaɓen 1999, mulki ya koma kudancin Najeriya.
Na'am. Na'am.
To wasu manyan Arewa a lokacin ƙarƙashin jagorancin Malam Yahaya Gusau, Allah ya gafarta masa, da shi da su shi Ɗan Masanin da su Justice Mamman Nasir, Shettima Ali Monguno, Ahmed Talib da sauransu. A wannan lokacin akwai rigingimu tsakanin mutan Arewa mazauna kudancin Najeriya da mutanen kudancin Najeriya lokacin kafa ƙungiyar OPC. Da wannan suna duk wanda suka yi ta faɗa da marigayi Sani Abacha.
Na'am.
To Ganin wannan abun, sai su manyan Arewa suka ga shi President Obasanjo, inda suka nuna masa cewar akwai kuskure a yanda ake bari ana kashe mutanen Arewa a kudancin Najeriya. Zai iya janyo tashin hankalin da ƙasa za ta iya yamutsewa. Sai suka nemi cewar a san yadda za a dakatar. To sai shugaba Obasanjo ya ba su wata ansa da ba su ji daɗinta ba. Sai ya ce musu su shugabannin siyasa na kudancin Arewa, kudancin Najeriya su suka kafa wannan ƙungiyoyi. Suka ba wa yara shugabancinsu domin kare muradansu na siyasa. Sai ya ce to ƙungiyar ta yi ƙarfin da su ma yanzu ba za su iya da ita ba. To wannan abin ya ɓata wa su waɗannan jagorori na Arewa. Da suka fito, Malam Yahaya Gusau sai ya kira shi Ɗan Masanin Kano, Allah ya ji kansa. Sai ya ce, "Kai Maitama," haka yake kiran su da almajirinsa ne ya karantar da shi. Ce, "Kai Maitama," ya ce, "kai ne ka saba alaƙa da yara da matasa, kullum kana zuwa jami'o'i yin lecture da sauransu." Ce ka je ka samu yara ka tara mana na Arewa waɗanda za su dinga mai da martani ga mutanen kudu in sun mana abu na marar rashin kyau. Wannan abun da ake idan ba a sami yara da za su iya magana ba, to ba zai tsaya ba. Ce ɗaya kenan. Ce na biyu, mutan Arewa ba su saba da yin adawar siyasa ba. Sun saba tun da aka fara siyasa a Najeriya su ne suke mulki ake musu adawa. To yanzu kuma abin ya juya. Mulki ya bar hannunsu, za su yi adawa abin da ba su iya ba. Sai suka ce dole mu samu yara gogaggu a yi musu tarbiyya, a tsara, a sanar da su tarihin ƙasa da Najeriya da za mu sa su zama kamar su ne masu yi wa Arewa kariya daga sharri duk da zai iya tasowa Arewa. Kuma ya zamanto su ne za su yi fafutukar tabbatar da ba a zalunci Arewa a kowane irin tsari ake a cikin mulki a gwamnati ba. To shine da ya dawo Kano, shi ma Ɗan Masanin Kano, sai ya kirawo Professor Ahmadu Jalingo, Allah ya ji kansa. Ya kirawo Dr. Kumo, Allah ya ji kansa. Ya kira Dr. Junaidu Muhammad, Allah ya ji kansa. Ya kira Professor Ɗandatti Abdulkadir. Sai ya gaya musu wannan abu da ya faru. Sai ya sa aka kira mu mu huɗu, da ni da Injiniya Abdulrahman Ɗangida, wanda kamar ƙani yake a gurin Ɗan Masani. Kuma ma'aikaci ne a lokacin, ya kai assistant director ko deputy director a ma'aikatar gona ta jihar Kano. Da Abdullahi Jidda, wanda yake ma'aikaci ne a hukumar karɓar tattara haraji na jihar Kano. Da Malam Tasu Abdulrahman, wanda shi kuma malami ne gogagge ɗan siyasa kuma. Sai ya magana da mu nuna cewar suna so mu kafa ƙungiya da za ta tsaya ta matasa, da za ta zama cewar masu hankali, masu tunani, da za a dinga in abu ya faru za su iya fitowa su yi magana akan haƙƙin Arewa ko dannewa ko ƙwata Arewa haƙƙin ta. To a lokacin sai aka sa mu shirya wani taro na musamman, ana so a gwada wato kamar gogewar mu da kuma irin shin muna da wato reach, ya zan ce kenan da Hausa, wato muna da gogewar da za mu jawo kowa Arewa. Sai aka ce mu shirya taro a gani, aka ce ku shirya Arewa Youth Summit da za ku yi mu gani. Sai aka samu a gaba. To ni saboda na fi su ƙarancin shekaru, ni ne na kewaye Arewa gaba ɗaya a lokacin. Kowace jiha na dubi manyan ƙungiyoyin da suke jihar na matasa da kuma wasu shahararrun matasa da aka sani ko a harkar wasanni ko harka ta ilimi ko harka ta gogewa. Na dinga zazzaɓo su, na dinga zazzaɓo su, na ba su takardar gayyata suka za su zo wannan taro wanda aka yi kwana 3 a taron. An yi taron a 2020 wanda ba a taɓa taro irinsa a ce matasa sun haɗu sun taro irin wannan taron ba. An yi taron ƙarƙashin jagorancin marigayi Alhaji Shehu Shagari, shine chairman na taron. Da Janar Yakubu Gowon, da shi Ɗan Masanin Kano, da Alhaji Shehu Malam Sarkin Sudan, da Professor Ishaya Audu, da Professor Adamu Baiki, General AB Mamman, shi ma Sani Zangon Daura ya je wajen, shi Professor Jalingo, ABM Muktar Mohammed, manyan mutane dai na Arewa aka tara da har da su Paul Unongo. Suka zo taro, aka gabatar da ƙasidu da abubuwa daban-daban. Tun a lokacin bana manta ran da aka buɗe taron da daddare, Na je wa Shehu Shagari bangajiya a masaukinsa. Sai yake cewa na tadda shi yana waya, sai na tsaya haka yau, sai ce da ni, "Sorry Sharif, ai president ne ya kira ni yake cewa me yake faruwa a arewa."
To fa.
Ya ga an yi taro irin wannan, an tara mutane har da shugaba Buhari ya ba da kasida a gurin taron. Shi ma lokacin bai shiga siyasa ba.
Na'am.
Obasanjo ya ce me ya faru haka, ya ga arewa ta taru da wasu, a ce matasa sun tara manyan mutane irin wannan a Arewa House a kwana 3. Ranar farko yi masa waya Aliyu Shehu Shagari ya gaya ce da to ga abin da ke faruwa. Amma na gaya masa yara ne da suke da tunani mai kyau, suke son ya za a inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali a arewacin Najeriya.
Na'am.
Kuma mun san su, kamar Sharif ne jagora, suka zo suka shirya taro kaza kaza. To da muka wannan taro, su wannan manyan suna kallon mu duk, suna lissafi, suna auna taron. Duk wanda zai magana na tashi na faɗa daga inda yake da jiharsa da ƙaramar hukumarsa, irin wannan abu haka. Sun yarda tabbas ba wani sashi na arewa da bai samu wakilci ba a wajen.
Yawan wakilci ba. Na'am.
Babu kuma wata ƙabila da ba a kira ta wajen nan ba a arewacin Najeriya. Abu ya zo. To domin wannan taron, in ba ka manta ba, za ka ji ran da shugaba Buhari ya je Daura zai shiga siyasa, sai da ya ce ɗaya daga cikin abin da ya sa shi yadda ya shiga siyasa, wani taro da aka gayyace shi halatta na matasa da aka yi na arewacin Najeriya.
Ƙwarai.
A lokacin ni na kusan shekara 30 kenan a lokacin haka.
Na'am.
To da muka dawo Kano, a lokacin muka sa wa ƙungiyar suna Arewa Youth Development Foundation. Arewa Youth Development Foundation aka yi taro amma babu shugabanci a gurin, sai kwamiti na riƙo.
Na'am.
Da muka gama taro sai aka ce to duk mutumin da ya ga yana da ra'ayin shiga ƙungiyar nan ya rijista yanzu. Wanda kuma da yake buƙatar ya takarar wani muƙami a cikin ƙungiyar nan, ga yadda za a yi takarar muƙami na ƙasa, sannan kowace jiha su haɗu su je su zaɓi kuma nasu shugabancin.
Na'am.
Sai aka sa ranar zaɓe aka ce a zo a yi a Kano. Da muka dawo Kano, ɗan masanin Kano Allah ya ji kansa ya kira ni da shi da Dr. Jalingo Allah ya ji kansa da kuma shi Junaidu, suka ce to Sharu, taro ya yi.
Amin.
Yadda muka kun yi wonderful, mun yi. Yanzu kun sa taro a Kano za ku zaɓi shugabanci, waye zai zama shugaba?
To.
Sai ne shiru. Professor Jalingo sai ce kai Sharu, mu fa mun yi shawara kai ne shugaba, kai za a sa shugaba. Saboda mun karanci ka. Ya faɗi dalilin da ya sa suka ce ni ne shugaba. Sai ne shiru ban magana ba. Sai ɗan masani ce to ba kai magana ba kai. Sai in ce ranka ya daɗe, da za ku bi shawara ta, ba ni ya kamata a yi shugaba ba. Suka ce saboda me? Na ce saboda kun ga wanda muke tafiyan nan duk sun fi ni shekaru da kusan gogewa. Na ce to ku bari mu ɗau ɗaya a cikinsu mu sa su shugaba. Mu ɗauko ɗaya mu masa sakatare. Ni ku ƙyale ni in zama ko darakta na zama a gurin, na san yadda zan yi in ba wa shugaban taimako da kariya da kuma yadda ƙungiyar za ta tsaya ba za ta sami ta tangal-tangal ba.
Na'am.
Aka ce me yasa? Na ce saboda kun ga waɗannan da na faɗa muku na gaban nan sun fi ni wato maturity.
Na'am.
Me zan ce da Hausa maturity kenan?
Girma na shekaru.
Yauwa, na ce to ni har yanzu da ragowar ƙuruciya da zafin kai. Na ce to ku ƙyale ni a haka. Suka ce to waye a cikin wanda kake gani? Na ce akwai Ibrahim Idris ɗan Arewa daga Maiduguri. Na ce kusan a cikin mu mun fuskanci shi ya fi mu haƙuri. Haƙuri da juriya da daure haka da rashin fushi, ba zai fushi ba. Da kaza da kaza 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 kaza. Na ce to ni na fi ganin shi Musa. Suka ce to shikenan. Tun da kai ka kawo shawara, sai Dr. Junaidu ya ce ranka ya daɗe, tun da shi ya faɗi haka a ƙyale shi a je a jarraba abin mu gani. To shikenan sai muka ci gaba. Muka je aka yi taro a nan Kano Forestry aka yi taron, sai Ibrahim Idris ya imagine ni na zama director organization and coordination.
Na'am.
Saboda haka na jajirce ƙungiyar ta tsaya. To a lokacin sai aka wari wasu a cikinmu. Aka dinga zama zaunar da su, a ne musu huɗuba, ana faɗa musu yadda tarihin Najeriya ta kasance tun kafin mulkin mallaka har zuwa lokacin mulkin mallaka da jamhuriya ta farko da juyin mulki da aka yi da komai. Wato kamar wata makaranta aka yi mana. Aka dinga ɗura mana ilimin abin da ba za mu iya ganinsa a littafi mu karanta ba. Aka dinga gaya mana yadda Najeriya take da abubuwa.
Na'am.
Duk wani rikici da ka san ya faru a ƙasar nan Na wani Tiv riot da aka yi, da wasu crisis da aka yi na NPN da PRP, da wani crisis da aka yi na NPC da Action Group, da rigimar shugabancin Tafawa Balewa lokacin da aka yi broad based government da waye duka. Haka ka dinga gaya mana wannan tarihin, saboda ana so ya zamanto duk maganar da za mu yi muna da ilimin Najeriya da yadda aka yi Najeriya da har ta zo inda ta zo. To bayan wannan sai kuma aka dinga tura ni guraren wasu manya a arewa. Yau Dan Masani zai ce, to ka tafi wurin Shatima Ali Monguno, ka je ka ce masa ya abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Zan je in same shi in zauna ya min bayanin abubuwa iri-iri. Gobe sai ce, to ka tafi Sokoto wajen Shagari, ka ce da shi ya aka yi reconstruction, rehabilitation, wane ne ministry, ya aka yi aka integrating Ibo bayan yaƙi da waye. Duk na dinga bin su haka. Daga baya ma ba a bani topic, sai da ce ka je ka gaishe shi. Sai da zama to da ga duk wata zan je Sokoto kamar sau biyu wajen shi Alhaji Shehu Shagari. In zo in tsaya a Malumfashi, in zauna in kwana, in ga Justice Mamman Nasiru, mu hira, mu hira, ya gaya min abubuwa, ya gaya min abubuwa. In dawo wata sai to tafi Maiduguri kuma. In je wajen Shatima Ali Monguno, in je gidan Shatima Liberty, in je gidan Kyari Sandabi. Haka dai aka yi ta sani ne ta biyayya da zuwa ce yau kuma ce ni ka tafi wajen Paul Unongo. In tafi Benue wajen Paul Unongo ko Jos in same shi magana, ya ce tafi wajen Sanata John Washpam. Ga haka aka yi ta yi, mun ƙungiyar tana tafiya ko muna ta wannan abubuwan. To tun daga lokacin za ka ga duk abin da ya faru a arewa, wannan ƙungiyar take yin magana da sunan an yi wa arewa ba daidai ba, ko a'a abu kaza da aka kawo zai cutar da mutan arewa a gwamnatin can, mu yaƙi abin. Ita wannan Arewa Youth Development Foundation mun yi abubuwa ba adadi da ita. Da ko rigimar zaɓe da ta zo lokacin da Buhari shiga siyasa, wannan ƙungiyar daga jikinta aka yanke wani ɓangare, aka je aka kafa ɓangaren da zai taimaki Buhari a yaƙin neman zaɓe. Muka yi Arewa Buhari Youth Mobilization, BYM, wanda aka sa Kabiru Sani chairman, ni kuma director campaign. Muka yi yawo Najeriya kusan gaba ɗaya, sai da muka kafa masa structure ta matasa da ɗalibai a lokacin a Najeriya baki ɗaya. Waccan ƙungiyar tana nan kuma wannan tana nan. To da muka zo ƙarshen gwamnatin shugaba Obasanjo, za ka ga in ka je kai ko googling kai, za ka ga irin rigima da ita ƙungiyar Arewa Youth Development ta yi da gwamnatin Obasanjo akan maganar wucewa zango na uku na shugabancinsa. To bayan da aka zaɓi shugaba Yar'adua, sai muka kalli cewa ita ƙungiyar yadda muke tafiyar da ita, an mata branch a duka jihohin Najeriya, kuma mun yi ƙananan hukumomi haka. Sai muka ce to ita Arewa Youth Development Foundation by name ta fi kama da ƙungiya ta wato taimakon matasa da kawo musu ci gaba. Sai aka ce to a ƙirƙiri political, wato sashi na ɓangare na siyasa a ƙungiyar. Sai muka yi creating sabuwar ƙungiya da sunan Arewa Citizens Action for Change, ACAC. To sai ta zamanto ACAC ita ce tafi magana akan abubuwa na siyasa da sauransu. AYDF sai ta koma tana yin shirya tarurruka na yi wa matasa bita da wayar da kansu da gina musu abubuwa da haɗa su da ƙungiyoyi da waye da waye. Duka mu muke abin. In ka ga muna meeting da ACAC ɗin da AYDF ɗin ne, duk a haɗa ka ga muna meeting ko da yaushe. Amma muka fita mutane ba sa ganewa, ban yanzu nake faɗi. Mutane ba sa gane cewa wanda yake suke AYDF su ne dai da ACAC, wanda suke su suke da AYDF ɗin. Amma za ga shugabannin daban-daban ne. ACAC ita ce ƙungiyar da muka yi amfani da ita wajen yaƙar gwamnatin Shugaba Goodluck Jonathan.
Obasanjo.
Musamman lokacin da aka fara faɗace-faɗacen nan na Boko Haram a kudu maso gabashin arewacin Najeriya. To muka samu muka yi ta rigima lokacin da gwamnatin Goodluck Jonathan. Za ka ga in ka je ka sa sunan yanzu kamar kai Google, za ka ga irin ƙasidu da muka dinga rubutawa da tarurruka da muka dinga yi da invitation da jami'an tsaro su kirawo mu su samu a gaba, kun ce kaza, mu kawo hujja. Inda Allah ya taimake mu, ba mu taɓa magana da ba mu da hujja a kanta ba. Duk lokacin da ka ga mun magana muna da hujja. Da an zo an ce ana neman mu, jami'an tsaro, za mu fidda hujjojinmu. A lokacin muka yi ta abubuwa kala-kala domin dai mu muhimmin abin da muke kai shine kiyaye mutuncin arewa.
Ba na mantawa, 2003 zuwa da bakwai akwai lokacin da shugaba Buhari ya nemi in fita in yi takarar ɗan majalisar tarayya ma. Amma ɗan masanin Kano sai ce a'a, wannan abin da muka ɗora wannan yaro a kai, haɗa kan Arewa da tsayawa a wa Arewa ba ta kariya, ya fi mana amfanin ya tafi majalisa. Ka ƙyale shi saboda shi ne yake yawanci zai ba da waɗanda za su je majalisa ko a cikin mutanensa. Kuma dai ka san manya da wisdom, sai gashi a cikin wanda suke kusa da ni din, sai gashi wanda Allah ya taimake wasu sun je sun zama 'yan majalisar, musamman ma Bashir, Honorable Bashir Baballe, wanda da shi duk muka yi yaƙin neman zaɓe, abubuwan da aka dinga yi. Shi sai je majalisa, ni kuwa sai ban je ba, ni zauna na ci gaba da kula da wannan abu da aka ce ai. Kuma wannan abun sai da kai har matakin da har kamar rantsuwa sai da aka samu ka tsaya muka yi kan cewar za mu tsaya mu kare mutuncin Arewa da Najeriya akan kowane irin mataki. Muka ce to mu mun yarda Arewa za ta zauna a cikin Najeriya, amma sai an tabbatar da za a ba wa kowane mutum haƙƙi da mutuncinsa. A nan ne muke yarda da magana zancen Najeriya ɗaya, amma ba za mu yarda da wata Najeriya da za a ce a mai da mutumin Arewa saniyar ware, ko a ce za a ci mutunci, ko za a ce a masa, ba za mu yarda da wannan ba. To muka tafi aka suka yarda, su manyan namu suka ce to kun yarda, ku je ku ci gaba da abin da ake. To wanda nake faɗa maka kusan duk na gaya ma wanda Allah ya karɓi ransu ne. Akwai waɗanda suke bin su wanda duk ban faɗi sunansu ba, kuma suna nan da a raye, wanda duka duk sun san abin da muke, kuma in abu ya tashi mukan je mu gaya musu, mu ce ga abu ya zo kaza, mu ga tunaninmu, ku kuma mai tunanin ku, mu haɗa tunaninmu mu tsaya. Amma duk abin da kaga mun faɗa mun rubuta, imu imu muke zama a group ɗin mu zauna mu tsara shi mu fito makaranta duniya. Akwai abin da muke wanda ba ma iya gaya wani babba wanda ya baya cikin mu, saboda akwai abin da in ya tashi za mu yi, muka faɗa manya ba za su goyi baya ba. To sai kawai mu abin ba za mu nemi goyon Ba za mu nemi ba mu ga sai sun taso ya aka yi, sai mu ce a'a, ai saboda dalili kaza muna ganin lokacin da aka mun ya zo ba buƙatar a zo a magana, shi sa kurin muka tsaya muka kaza, muka kaza, muka kaza, muka kaza, muka kaza.
Kai tsaye.
To a wannan yaƙin da muke da Boko Haram da gwamnatin Najeriya ta lokacin ƙarƙashin jagorancin shugaba Goodluck Jonathan, sai muka ga abin yi yawa a lokacin, kisan da ake yayi yawa, ko ba wanda yake magana a Arewa gaba ɗaya in ban da group ɗinmu. Kuma ko yanzu ka je ka duba daga 2011 ɗin na abin da ya za ka ba wanda yake magana in ban da wannan group ɗin, Arewa Citizens Action for Change. To sai rana ɗaya muka tashi muka je muka sami marigayi ɗan masanin Kano, muka ce ranka ya wannan abin da ake yayi yawa, ba zai yiwu a ce mu kaɗai mu aka bari muke ta yaƙi da wannan abin ba. Ana kashe mutane a Maiduguri, gashi yanzu ya fara gangarowa zai shiga jihar Yobe. Ya kamata ranka ya manyan Arewa su haɗa kansu guri guda mu tsaya mu yaƙi wannan abin. Ya ce manyan Arewa kama ya ce idan ka ce ranka ya ka kira manyan Arewa, tsofaffin shugabannin ƙasa da manyan sojojinmu da manyan 'yan siyasa mu, manyan mutane, ku zauna ka gaya musu cewar gashi ana ta kashe mutane a Maiduguri ana kaza. Kowa ya shiru, da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ba ta magana. Muka ce su haɗa kansu cewar Arewa gaba da kowane ɗaya a cikinsu take. Kuma dan bambanci na ra'ayi, na fahimta, na rayuwa ko siyasa ko aikin soja, bai kamata su dinga su bari ana wannan abun ba a ce komai ba. Ce to in an haɗu, in muka ce masa in kun haɗu kun wannan magana, ku zauna ku shirya shawarwari na yadda dole a tsaida wannan kashe-kashen da ake a Maiduguri, ku sa aji ku je ku ga shugaban ƙasa kuma ku bashi, kuma ku sa ido sai ya aiwatar da abin da aka kuka yi agreement da shi. Sai ya mana shiru, sai ce to shikenan. Sai ce da ni ya saka shi gari, sai kira ni, sai ce ka je ka samu Professor Ango da shi da Alhaji Bashir Tofa, ka gaya musu abin da ka gaya min, ku rubuto min list na manyan mutanen da ake so a gayyato. Na zo na samu Alhaji Bashir Tofa a gidansa, ya ce to fara zuwa gurin Ango, shi ne gaba da ni, ya girme ni, ka je ka karɓo a wajen Ango. In ka karɓo in ka zo sai na gani idan da wanda ba su shiga sai in ƙara maka. Na ce to. Nan nemi Professor Ango, yana Abuja, yana nan Cairo Street a Wuse 2, ya gaya min address ɗin da yake. Na je na same shi, na ga sai tashi zaune ya rubuta sunaye. Ni da shi muka ga shawara shawara, har wani lokacin ma ya ɗau waya ya kira Sani Zangon Daura ya ce su aka ta yi, muka haɗa sunaye muka je muka wa ɗan masani. Da aka wa ɗan masani sai ya sa ya ce to ku kawo takarda a rubuta. Sai na ce a sa takardar ka. Kai takardarsa, sai ya rubuta duk mutanen da aka rubuta. Sai ce to kai amfani da yaran da kuke tare da su kowace jiha, sai ku gaya musu ga wanda yake ɗan jiha, sai ku ba shi takardarsa su kai masa.
Muka zo na samu wani babban mutum a Arewa, na ce da shi ga abin da muka yi da Ɗan Masani, ya yarda, ya ce ne za a yi taro. Ya ce a haɗa Abuja, gashi gashi gashi, kai ma ya sa ka a ciki. Amma ƙungiyar mu ba ta da kuɗin da za ta kama wajen taron nan. Sai ce da ni, to je ka, ko nawa kuke nema akan taron, ka je ka tambayo masauki da abu, har da wanda ba sauka ko masauki ka gaya min. Aka yi, sai ya zo bani kuɗi, ce to je ka kuyi. Aka zo aka yi taro. A lokacin President Babangida ya zo, Gowon baya Najeriya, ya aiko da apology. Janar Danjuma ma haka ya aiko da apology, ya ce yana kome aka yi, yana tare da abin, ya ce yana Spain. Janar Abdulsalam ya zo, Atiku Abubakar ya zo. Shi kuma President Buhari dama da aka tura a kai masa takardarsa, Sani Zangon Daura aka tura da shi da Professor Ango suka je suka same shi suka gaya masa. Ya tabbatar musu, ya ce yana zuwa, amma to a surprise, wannan irin mutane suka ba su shawara suka gaya masa, me suka gaya masa? Ranar taron sai ya turo da takarda mara daɗi da kalamai marasa daɗi a cikin takardar.
Subhana.
Marasa daɗi, har yanzu takardar tana hannunmu. Yana daga cikin abin da sa tun daga lokacin ni na yanke shi a zuciyata cewa baya kishin Arewa, ba wata Arewa a gabansa. Ya na ƙyale shi, muka ƙyale shi. Da aka zo ran taron ma duk ga su Alhaji Sule Katagum sun zo, su Air Marshal Dagash, su manyan mutane suka haɗa Transcorp Hilton. Ranar 13 ga watan, I think, May ne, zan iya tuno da ranar. Ɗan Masani da suka taru za a fara meeting. Mu kuma mu ne muke managing wajen. Ni da ni 'yan Arewa Citizen Asking for Change, mu muke managing gurin. Da aka zo, Ɗan Masani sai ya ce da su, to a wannan taro da kuka zo ba ni na kirawo ku ba. Sai ce wannan taron 'ya'yanku ne da jikokinku, waɗannan yaran da kuke gani suna kai kawo ƙarƙashin Sharu, su ne suka same ni suka yi wasu maganganu da suka tayar min da hankali. Don haka na ce to su zo, na yadda zan yi abin da suka yi, saboda sun gani na fi ku shekaru, na riga ku shiga gwamnati. Don haka suka zo wajena. Ce to saboda haka zan ba su dama su faɗa muku abin da suka gaya min. A lokacin sai muka sa wani daga cikin group ɗin ma, ana ce masa Barista Muslim Maigari, mutumin Bauchi ne. Sai tashi sai ya faɗi abin da ya samu, kamar yadda muka ji magana Ɗan Masani dalilanmu, sai ya faɗi a wurin. Hankalinsu duk ya tashi a lokacin, domin har da wanda suka dinga hawaye a lokacin da muka faɗi abin da yake faru a Maiduguri, da yadda mu kaɗai ne yara, gwamnati tana dodging ɗin mu saboda tana son duk abin da muke faɗa akan gaskiya muke faɗa su akan hujja. In baka manta ba, publication muka rubuta muka ce Boko Haram ɗin gida uku ce, akwai Yusufiya Boko Haram, ga yadda take operation, ga shugabanninta. Akwai Boko Haram, criminal Boko Haram, wacce kawai 'yan fashi ne suke shiga da sunan Boko Haram su fasa banki su yi barna. Muka ce ita ce wacce ake ganin kamar wacce suka fara Azare, inda aka je aka fasa bankuna, daga aka kama manajan bankin, shi ne ya coordinating abin, aka yi abin da shi da sauransu wasu ma'aikata. Sannan muka ce kuma akwai political Boko Haram, wacce ita kuma gwamnati ce take shiga ta bayan ta take ake abubuwan da ake da sauransu. Muka kawo sunayen wasu mutane da aka kama, kamar mutanen kudu su shiga ta mutumin arewa su je su sa bom a waje, ko kaga an kama Kirista da kaya da na musulmi ya je zai bombing coci da sunan Boko Haram. Muka kawo duk waɗanda muka ce, sai da muka kawo misali guda 21. Yanzu da za ka nemi publication ɗin a Daily Trust da Leadership za ka gansu, kuma mu muna da record namu. To wannan ƙungiyar mu ce kawai take wannan, hankalin gwamnati ya tashi in ta kira mu, mun ce gwamnati tana backing Boko Haram, mu ce eh ga dalilan mu, ina wane da aka kama ran kaza a guri kaza, yana ina? Wancan mata da aka kama Lydia a Kaltungo za ta ƙona coci, aka saki, an sake ta ma gashi ta koma garinta. Wai wayannan an ce yana da hauka. Wayannan mutum bakwai da aka kama a COCIN Church za su sa bam a rana ɗaya a Jos da Bauchi, an kama na wanda sama za su sa wa coci bom a Tilden Fulani, ina suke? Ga su an kama su, har yanzu ba a sake jin ɗuriyarsu ba, ina suke? An hukunta su? To wannan abin gwamnatin ba ta iya da mu. To da aka wani abin hankalin manyan nan sai da to da aka kalle mu sai suka fara meeting ɗinsu. Shine sai suka yarda cewa to za su zo da ƙungiya ta dattijan arewacin Najeriya. A gurin sai suka ce to kai Maitama Sule kai kamata ka zama shugaba. Professor Ango ya zama mai magana da yawun ƙungiyar. Ango ma a lokacin ya ce ya ce saboda kada ya zo magana a zo a ce masa ko ya yi magana ta yi zafi da yawa ko kaza. Aka ce masa a'a, haka za ka haƙura karɓa kai. To sai suka yi wani abu na hikima, sai suka ce to Wannan yara da suka kawo dalilin zaman nan, to a haɗa da su, ya zamanto ƙungiyar nan ta tafi tare da su. Ya zamanto su za su riƙe sakatariyar ƙungiyar, kuma ya zamanto a dinga zama da su domin su koyi yadda ake shugabanci da jagoranci. Mun san dai an ba su training ɗin, amma dai a tafi da su a ci gaba da rainansu, yadda by the time da manyan suka tafi, to dama sun san yadda ake shugabanci, sun san abubuwa da yawa za su iya riƙewa. To shi sa ka gan mu duka har yanzu a tare Northern Elders Forum, ka gani a ce darakta ne a Northern Elders Forum, dalili kenan. To da suka fara ma ƙungiyar ai da sunan Arewa Citizen Action for Change, yan jarida suka gansu da suka ce ai Ango Abdullahi ya ce kaza, ya ce kaza. The following day sai suka dinga sa the spokesman, mai magana da yawun Arewa Citizen Action for Change, Ango Abdullahi ya ce kaza. Sai muka saurayi muka kira meeting ɗin su manya da suka zo suka sai muka ce to ai gara ku sa kanku suna, wannan sunan an san mu da shi, kuma akwai ƙuruciya, mu za mu yi abu da ƙuruciya, ku kuma ba za ku yi ƙuruciya ba. Sai muka ce to ku gara ku kira naku kawai Arewa Elders Forum. To da muka zo taron farko da suka yi wani enlarged meeting wanda aka yi a Yar'Adua Center, aka tara kusan duk arewa aka tara wajen. To a nan ne wasu ka kasa suggestion, suka ce a mai da shi Northern Elders Forum. To kaje da aka yi sunan ya koma, sai koma Northern Elders Forum. To sai muka ci gaba da daidai gwagwarmayar mu, wanda ba zan iya faɗa irin abin da muka yi na tarewa arewa fitina da rigingimu ba, sun yawa. Amma na san mutane masu saurare sun san, sun sha ji tun ma lokacin ba fuska ta za su gani ba, za a ga maybe ko Aminu Adam ne, ko Sani Darma ne, ko Usman Maiduguri, ko haka dai. To sai kuma daga baya ana ta wannan gwagwarmaya, ƙungiyoyin sai suka ma, sorry, na manta ban gaya ma guda ɗaya ba, dan daga baya guda uku suka dinga tafiya.
To ina jin bari akan wannan gawa bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai shirin ya daura. Masu kallon mu, shirin Dashen Alheri ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda shi Sharif ya kwararo bayanai masu gamsarwa, masu ilmantarwa da kuma wato a kusan ababe da yawan gaske. Na san mun koyi abubuwa da yawan gaske a cikin shirin, amma a yanzu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka je muka dawo shirin kuma sai ya ɗaura. Muka sai mu ce a dakace mu. To wannan haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin ya samu bakoncin wato Sharif, wato Nastura Ashiru Sharif, wanda yake kuma kun dai ji yadda shirin ya wato ya faro tare da shi tun farkon shirin. A yanzu kan kuma shirin zai ci gaba. Ranka dai, barkanmu da dawowa.
To sannan mu da wala.
To alhamdulillah, bayan wato waɗannan gwagwarmaya da ka faro ba mu labarinsa, wanda kuma muka ɗan tsaya a nan, bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan a cikin shirin kafin mu dawo ga shi wannan gwagwarmaya ɗin. Bari mu koma tun farkon asali da ka faro. Misali, ka ce a lokacin da ka shiga makarantar allo, sannan wanda daga makarantar allo ɗin kuma daga baya kuma ka zo ka ƙara shiga wani makaranta ɗin. Idan ka kalli makarantar allo, wani irin rayuwa kake tunawa a wancan lokaci ɗin? Kuma ma iya cewa irin yanzu karatun nan da ake na allo na hadda kai, ko kuma ma iya cewa ko kawai satu ne kai a wancan lokacin?
Duka biyun an yi, na yi su. Saboda ka san da abin yake tasowa, kana yaro da farko babbaku za ka yi tukuna, ka san yadda ake rubuta harafan. In ka sama gama rubuta harafan, sannan sai za a fara yi maka karatun, kana karanta shi, kana kuma ƙoƙarin rubuta shi. Ka je ka yi allonka ka rubuta shi, ka yi duk kwakyariya a gyaggyara maka, ka karanta kana wannan har ka zo ka fara dogon karatu. To a lokacin ka san wayewar zamani ta zo da zaunar da kai kurin a karanta da kai alƙur'anin ba ta zo ba, sai dai sai an fara koyar da kai ga rubutu, sannan ka tafi kai wannan satu, sannan ka zo in ka gama shine za ka zo ka yi hadda ɗin. To yawanci za ga kafin ka gama satin ka zo gama hadda ka, ka shiga makaranta, ka doshi primary school, so da kai kake rubutun Alƙur'anin da kanka.
Yauwa. To shine yadda karatun yake a lokacin.
To idan muka koma har yanzu dai a cikin karatun, kana iya tuna abokan karatunka na allo ɗin ko kuma waɗanda banda babban malami da ya koya maka, akwai waɗanda misali suka riƙe muku ajinku?
A sosai kuwa, da malamai na duka ina sane da su da abokan karatuna irin su Sunusi Isiyaku, su Bashir Idris, su Hamza. Har yanzu dukkaninsu kusan suna, ina tare da duk abokanai da na yi karatu da su.
Na'am.
Akwai wanda za mu yi waya, akwai wanda na zo Kano gida za mu zo mu haɗu za su zo guna haka da sauransu. In an musu haihuwa za su gaya mun, suna aure da 'ya'yansu za su gaya mun. Haka dai komai yana nan har yanzu.
Ana yi tare.
Har ma wanda muka yi makarantar dare da su ɗin muna tare da su.
Na'am. Na'am. To ina maganan biya allo, wataƙila a ce yau baka yi hadda ba za a karɓi hadda kuma yaya wannan ta kaya?
Duka ina ganin su. Eh, to alhamdulillah. To wannan ma gaskiya duk ka san za a gamu da wannan abin.
Na'am.
Musamman to Allah dai ya kyauta ko baka faɗa ba an sani.
Na'am.
Ni da na tashi da yake na yi fitina haka da ina yaro ina da kawai ake ƙiriniya ake cewa ko.
Ƙiriniya. Na'am.
To gaskiya ina da wannan abubuwa.
Eh.
Wani lokacin dole abin yana skipping ɗinka tunda ni ka ga da na tashi ina yaro na yi irin fitinan nan ta yarinta, yi wasa da bal nan da sauransu. Duk irin wannan abubuwan da ka sani na shige su na ina yarinta.
Na'am.
To amma da ya ce ba yadda za ka yi gidanku gidan malamai ne, dole za a tirsasa maka sai ka yi duk waɗannan rubutun naka.
Na'am.
Tunda wani lokacin mahaifinmu zai zauna kan mu je makaranta muna yin karatu a hannunsa na littafi kuma muna yin taƙara Alƙur'anin duk a hannun shi.
Na'am.
So da haka ya san in ba ka yi rubutu ba ko kwankin allonka ba ya sani. Haka kuma yana kafin mu je makarantar dare ma duk abin da za a karanta mun riga mun karanta a gabansa. In mun je sai muga kamar bita dai muke haka da sauransu.
Na'am.
Domin banda karatun da muke akwai lokutan da yake zaune da mu kamar conference, kamar seminar haka.
Na'am.
Zai ɗauko karatun da ma ba ya fi ƙarfin lokacin ma lokacin. Da akwai lokacin da in ya kira ma mu lokacin ma tun ba mu san meye seminar ba da conference yayyen mu sai a ce Abba ya kira seminar. Sai a ce a zauna zai magana.
Na'am.
In ya ce ya kira conference to da iyayenmu mata da mu gaba ɗaya zai zauna yana magana, yana gaya mana abu na ilimi, ya kawo mana ƙissa abu, ya kawo tarihi kaza, ya kawo abu kaza ko ya kawo mas'ala ta addini kaza ya ce ga mas'ala kaza ka.
Eh.
To in ka ji zan ce Abba ya ce akwai conference to za a haɗa hadda matan gidan da mu gaba ɗaya ya zaunar da mu ya karantar da mu.
Wannan taron ne. Na'am.
In kuma aka ce seminar to mu kawai 'ya'ya ya kirawo zai magana da mu.
Eh.
Yayyenmu ne suka yi wa abin classification ɗin haka.
Na'am.
So to I can recall duk wannan abubuwan da aka yi. Kuma ni kullum har gobe ina faɗi yawancin abin da na sama na ilimi a gurin shi ne zai zaunar da mu.
Na'am, masha Allah.
Kuma lokacin ƙarfe 3 na dare zai tashe mu gaba ɗayan mu mu zauna ya ba mu karatu har zuwa sallah asuba ya mana maganganu yana karatu sannan muyi sallah asuba sannan ya koma.
Na'am, to masha Allah.
Haka muka yi taso da shi yasa.
To kana iya tuna baya ga makarantar allo lokacin shigan ka primary school, ya ka kwatanta rayuwarka da kake karatu a can na allo da kuma lokacin da aka ce an waye gari an kawo ka primary school, kana iya tuna su waye, me ka fara rayuwar dai primary school ɗin?
Na'am. A sosai ina tuna rayuwata ta primary school saboda akwai abubuwa da yawa da suka faru.
Na'am.
Na san su da abokan karatuna da irin fitina ta primary school. Domin ni da shiga primary school a sati ɗaya da aka tara mu a makaranta a sati guda duk wanda yake makarantar ya san ni.
To.
Duk wanda yake makarantar ya san ni.
Me ka yi wannan abun bajinta ɗin?
A irin wannan na gaya maka da ƙuruciya ta yaro da fitina da ƙwallon ƙafa da waye duk malamin da yake makarantar ya san ni.
Na'am.
Duk ɗalibin da yake makarantar ya san ni. Wata rana mahaifinmu ya taɓa zuwa, yana zuwa shi ya ziyarce mu a makaranta.
Na'am.
Da ya ce shi ma malami yana karantar da mu addini kuma yana karantarwa a Government College Kano.
Na'am.
Yana malamin addini a gida da ya karantar a zaure amma yana karantarwa, ya yi karantarwa a Rumfa College, ya yi Government College Birnin Kudu, ya yi Rano, ya karantar a GATC Kano Judicial, ya yi karantarwa sosai haka.
Na'am.
To shi lokacin yana ɗau lokaci ya je har makarantar mu ya je monitoring karatun mu da sauransu. To farkon kai mu wannan makarantar ya je sai ta duban mu bai gan mu ba. Sai dinga tambayar yara akwai sai dinga faɗa sunan wana. Sai har ya ga ya tambayi mutum biyar sai ya tambayi wani sai ya ce da shi kun san wa yana faɗa sunana. Sai yara da suka a zo mu kai ka inda yake yana filin China, yana filin China.
Na'am.
Sai aka kashi ga wanda muke zama muke program haka da sauransu wannan kenan. Na wata rana ma headmaster mu ya taɓa yi min wannan shaidar. Akwai wata rana da makarantar ta gayyato Malam Aminu Kano ya zo makarantar.
Na'am.
Ya zo ya ga ɗalibai to aka zaɓi ɗalibai da ake ce musu wai ko Blue Eyes Ɗalibai dai wasu da ake ganin fitattu aka jera muka mu 15 haka.
Na'am.
Ana gaya malami na zo kan mu kowa ya faɗi sunansa da to ni da ya ce unguwar mu ɗaya da shi. Shi Malam Aminu Kano. Tsakanin gidanmu da gidan da aka haifi Aminu Kano bai fice gida 10 ba haka. Da ya zo kaina na faɗi sunan gidanmu sai na haɗa da sunan unguwar. Sai ta kai ɗan Sudan ne? Sai na ce eh. Ɗan gidan Malam Ashiru? Na ce a'a. Na ce ɗan gidan Ibrahim Ashir. Sai shi masa wannan ai wannan kakansa ya karanta ni Alƙur'ani a gidansa ne karanta Alƙur'ani wa'annan karanta. To wannan magana da ya faɗa sai da masa ya ce masa ai yana daga cikin ɗaliban da muke takama da su a makaranta.
Masha Allah.
Ajinsa uku amma yana iya zuwa aji ɗaya ka gan shi yana ba su yana karantar da su idan ba malami.
Yana karantar da su.
To haka ita dariya dai haka su na san har yanzu na tuna makarantar da irin wasannin da ake ta yi da ina cikin ɗaliban da ake tafiya da su wajen competition na irin na quiz, gasa ko wani abu like that haka da sauransu, kuma ina yin shiga harkar ball da sauransu.
Na'am, wata gasa.
Gaskiya na san duk makarantar da na yi ni a rayuwata za ka ga sai kusan kowa ya sani.
Na'am, baya ga primary school mu tsallaka zuwa secondary school.
Eh, gaba ɗaya. Duk kusan haka yake.
Na'am.
In ka kula akwai abubuwa da yawa a nan. Shi ma dai haka nake gaya maka in dai ni na shiga wata ba wai kawai dai irin ka san ƙuruciya ta yaro da dai nake gaya maka ƙuruciya.
Na'am.
To ita take sa dole sai kowa ya san ka saboda ba ka duk wani abu da ya kama da ake da zai sa suna za a ganka a cikinsa.
Na'am.
Ka gane ai.
Eh.
To wannan abubuwan haka suke ko yanzu a rayuwata in ka kula da ni haka nake in na zo guri duk inda na kwana 5 ko 3 a guri za ka ga mutane da yawa sai sun san ni. To yanzu da yake girma ya fara zuwa shine za ka ga dole kana iya mance abubuwa saboda shekaru sun sun
Ƙwarai da gaske. Bari mu dubi a cikin waɗannan rayuwa daga primary zuwa secondary school. Ma iya cewa akwai irin yanayi na ɗalibi za ka ga duk da ma dai ka faro kamar maganar misali bal, za ka ga wani ya yi fice a bal, wani misali kamar yadda ka faɗa competition kuna iya zuwa ku je ku wakilci makarantar ku a gasa daban daban.
mm, mm.
Sannan kuma akwai irin rayuwar na cewa za ka ga ko da an fita break ɗalibi yana aji yana zaune yana karatu, wani kuma ana ta wasa da dariya ko kuma ana zaune. Da kuma mu taɓa ɓangaren irin soyayya ɗin nan na makaranta tsakanin primary zuwa secondary duk za a iya cewa Sharif ya tsinci kansa a cikin waɗannan abubuwa.
No. Eh to wannan labarin ban son ba da shi amma gaskiya ne na tsinci kaina a cikinsa. Amma ina da wata kamar matsala ne, kasan firamare da ana yin a jera teburi mutum biyu biyu ɗin nan haka dai sauransu da ɗin nan haka.
Na'am.
To ni saboda fitina ta gaskiya in aka kawo mun macen ina wahalar da fitina haka dai ta yauwa fitina haka bana manta da aka yi mana haɗin Allah ya sauke.
Eh. Kana damunta da yawa. Amin.
Ƙuruciya bata da daɗi. Wani abin ka yi shi na ƙuruciya in ka tuno shi sai ka ga kamar
Na'am.
wallahi tallahi ni in sai da wai sai in ta wahalar da wanda aka zauna da shi ɗin kusa da ni haka.
Eh.
Daga baya bana manta wacce aka sai aka mata da gaba aka ce to a mai da ita seat ɗin gaba amma ita ce ake fiyarin da ni wata Gambo.
Na'am. Eh. Na'am.
Ban san ko ina take ba yanzu. Wallahi fitina irin ta yaro tun wani lokacin rana sai na samu cingom na shi.
Allah sarki. Eh.
Da na cinye cingom sai na ɗauko tsintsiya sai na sa cingan ɗin a shi sai na murɗe shi. Sai in dinga tana zuwa sai in ɗan ranƙwala mata sai in dawo da cingan ɗina haka.
Na'am.
Daga baya dai na je na buga cingan sai in riƙe sai na dinga murɗa shi na dinga murɗa cingan.
Eh.
Ashe na ta murɗe mata gashi ban sani ba.
A'a.
Ina jawo cingan nan sai tayi ƙara sai kuma malam ya gani sai aka fitar da tsinke da cingan.
A'a.
Kuma ni ne a saitin ta kai tsaye.
To fa.
Ace to an ɗauke daga seat ɗin naka ma an maida ta gaba ba za ka bar ta zauna lafiya ba. Malamin da ya punishing ɗina. Ba zan manta ba.
Na'am.
To irin wannan ƙuruciyar shashanci ne na yarinta dai kam an yi shi Allah ya kyauta.
Allah sarki. Na'am, to baya ga secondary school ma iya cewa ka yi ball ne a wannan ƙuruciyar makaranta?
A na yi ball sosai kuma ƙarewar ball ma sai da ta kai matsayin da na kafa club nawa na kaina ya kai guda huɗu ko sau biyar ma.
Na'am. Mm. Wai? Lalle.
Ni ne chairman, team manager na club ɗin, ni ne coach ɗinsa kuma clubs ɗin sun yi suna sosai. Kuma a ƙarshe ma har sai da na kai matsayin da na zama sakataren wasanni na ƙaramar hukumar Dala na taɓa riƙewa officially.
Mm.
DPO shine chairman lokacin Alhaji Kabiru Bayero shine DPO na Dala.
Na'am. Mm.
To shine chairman na kwamiti na sports committee na Dala Local Government. Ni kuma ni ne secretary, ni ne ɗan bal ɗin, ni ne mai haɗa clubs ɗin, ni ne mai haɗa 'yan wasa, ni ne mai kula da team, ni ne mai everything dai da ball ɗin. To apart from club na local government ina da clubs ɗina.
Mm.
Wanda ya fi shahara a cikinsu wanda na zama wanda kansa na daina yi Shine Serious Planners.
Na'am.
Ya na yi in ka je Kano da Jakar zuwa Goron Dutse, in ka ce Serious Planners, za a baka tarihi da yaran da suka yi club ɗin da wanda abubuwa da yawa dai haka.
Na'am.
Kuma na yi na tun ina secretary, na yi secretary na club, na zo na zama coach, na yi team manager, na yi chairman na clubs haka dai, da kuma wasu ƙananan clubs ɗin da sauransu da na yi wannan sosai ƙwarai da gaske.
Na'am, a lokacin da kake tasowa kana da wani buri ne a rayuwa wanda kake ganin cewar kana son ka zama wani shahararren lauya ko likita ko ɗan sanda ko soja ko makamancin wannan?
Gaskiya ne, na yi wannan. In fact, da na taso ni tun ina yaro abin da na yi sha'awar yi shine aikin soja.
Na'am. Me ya baka sha'awa?
Saboda ina da tarihin Najeriya ni tun ina yaro.
Na'am.
Wato tun muna yara ƙanana, ita ce mahaifin yana tara mi mana magana. Wataran zai zauna karatu ya fi mana, amma akwai da ba karatu zai mana ba, sai ba mu tarihin Najeriya.
Na'am.
Zai faɗa mana abin da aka yi a NPC, zai gaya mana da aka yi NEPU, zai zo ya gaya mana to yanzu da kuka ana PRP kaza kaza kaza, zai gaya mana da aka yi civil war. Duka ni a wajen babana, a wajensa na san Sardauna, a gurinsa na san Tafawa Balewa, a gurinsa muka san Aminu Kano, har ma dai aka kai mu gaban Aminu Kano muna yara muka san shi da sauransu. Duk a gurinsa na samu ilimin waɗannan abubuwan. So da haka na tashi da ilimin Najeriya da san Najeriya.
Na'am.
Na san waye Nnamdi Azikiwe, na san waye Zik. Duk abin da ya faru tsakanin arewa da kudancin Najeriya, ni mahaifina shi fara sanar da ni waɗannan mutanen.
Na'am.
A gurinsa na fara sanin Sardauna. Ba na manta wata rana ya mana tarihin Sardauna da Aminu Kano, duk wannan rigingimun da aka yi na NPC da PRP. Tunda na gaya maka Aminu Kano a unguwar mu ya tashi, kuma a gidan mu ya karatun Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
To kusan unguwar mu gaba ɗaya 'yan NEPU ne. 'Yan NEPU ne a kakanni, a iyaye.
Na'am.
Aka zo PRP suka zama 'yan PRP da sauransu. To ba na manta shi dinga gaya mana wahalar da Sardauna yi wa Arewa da abin da ya wa Arewa, har yake cewa Allah ya isa da aka sa mana ƙin Sardauna. Ka gane ko? Da yana gaya mana yana da yadda aka kashe Sardauna da abin da aka yi wa duk a wajensa na fara sani.
Na'am.
Sannan na shiga primary. To shi sa tun ina primary school ne, a cikin yin sa'o'ina in ana son a tambayi wani abu akan Najeriya ni ake tambaya.
Na'am.
Ni ake zuwa a tambaya.
Eh.
Waye shugaban ƙasa lokacin da abu kaza ya faru, zan faɗa. Waye gwamna abu kaza, zan faɗa. Tun ina wannan lokacin. To sai muke da ra'ayi na soja. Muke ra'ayin sha'awar shiga soja.
Mm.
So da a lokacin soja suna mulki, suna yin juyin mulki. Muna makaranta aka yi juyin mulkin Shagari, muna aka yi juyin mulkin Buhari haka da sauransu. Sai zamanto ra'ayin mu ya tafi soja. To ni na so yin soja kuma mahaifina ya yarda in soja.
Mm.
Kuma daga baya ma shi dinga siyo mun, ya sa a siyo mun fim na soja in kalla in gani na yaƙi. So da ya yarda zan soja.
Na'am.
To wata rana ma yana ya sa yana tare da gwamnan Kano na lokacin Ndatsu Umaru.
Eh.
A lokacin akwai wani kwamiti da suka kafa na mobilization, wani mass mobilization da sun sa mahaifina a cikin da za a wayar da kan mutane ko akan wani abu dai haka dai da sauransu.
Na'am. Mm.
Sai suka haɗu da gwamnan da wasu da principal ɗina na Kafin Hausa. Sai yake ce wa mahaifina, ina wane? Sai ya ce yana nan yana jaraba zai fito daga makaranta kaza kaza kaza. Yana nan yana shin ya ce yana so ya fito ya tafi soja. Sai ce ai gara ya je soja, su ne kaɗai za su iya riƙe shi. Sai Ndatsu Umaru ya ce amma Ibrahim kana da yaro ne?
Masha Allah.
Sai ce ina da wani yaro gashi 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 kaji yanda yake kaji yanda yake. Sai ce ka kashi mu kai shi sojan zai kyau, irin sa muke so.
Mm.
Sai ce za ku iya ce irin sa muke so, mun fi son dama mutane suke da irin wannan zuciyar da fushin da za mu yi dealing, za mu gyara ma shi zai zama zai kai yadda ake so. Sai ce ka ji fa fitinarsa rayuwarta a makaranta ya shirya rayuwarta wajen sau uku kaza. Sai ce irin sa ake so a soja.
Na'am.
Mahaifin ya zo sai gan ya ce na ce ina ta murna an tabbatar zan tafi soja. Ya ce da na gama ka takarduna. Ina gama mahaifin sai ce ba zan je soja ba.
A'a, to fa magana.
Abu ya zame mun tashin hankali. Juyin duniyan nan ne in je soja, ya ce wallahi ba zai je ba.
To fa.
Na tafi wurin wani babban amininsa na gaya masa na ce Abba yanzu ya zo ya ce ba za ni soja ba. Duk gidan nan ba wanda ya tafi soja, ya bar ni in je soja. Ni na fi son na je soja. Kaza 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 sai ce a'a.
To.
Sai ya zo ya same shi a gaba na ya kira ni ya sa shi. Har sai na tafi wajen kakanni na wajen uwa a Gombe na gaya musu zo su bashi baki.
Mm.
Ba aka ce masa shi a'a sai ce ni a wajena mutane ce ba zan je ba, zan bar shi je soja ba. Ya ce na farko na fi kowa saninsa. Ya ce na da fitina. Ta yarinta kuna kallon yadda yake yin abubuwa. Na biyun su kalli yanda a makaranta ma ya shirya riot.
Ya zo ya ce bai yarda da seniority ba, a zo ya haɗa 'yan class ɗinsu su yi faɗa da 'yan class na gaba da su akan ba za su yarda a zo a dinga yi musu discipline ana dukan su ba. Tun fa yana Gwale aka fara wannan da shi na class 2. Sai ce to in ya tafi soja ma zuwa zai ce zai juyin mulki ko rigima, sojoji su je su halaka shi a banza.
Lalle kam.
Sai ce to ni kuma na riga na fuskance shi a 'ya'yana yana da shi wanda Allah ya sa tausayin yara ƙanana.
Na'am.
Idan ya girma zai iya riƙe kowa a gidan da 'yan uwansa da ƙanne da duk sauransu. Ce kuma baya haɗa fuskarsa, za ga kuma ƙanƙantar yaro zai iya zuwa wajensa ya ce ya gaya masa matsalarsa. Sai ce to ba na son ya je soja, ya je a kashe shi da wuri. Na fi so Allah ya raya min shi a inda yake kawai ya tsaya, ba na son ya je sojan nan.
Na'am. To fa.
Za su yadda aka yi aka matsa maka cin jiyan karanta agriculture aka sani a gaba. Amma har gobe ba abin da na so na yi profession irin aikin soja.
Irin soja. Na'am.
Saboda kawai duk waɗanda suke burge ni a rayuwa za ga sojoji ne farkonsu.
Mm. Na'am.
Wanda duk ne sha'awa a farkon rayuwa ta tarihinsu da irin abin da suke a rayuwarsu, wanda suke ta bani sha'awa sojoji ne. So da haka yana cikin abin da ya sa kawai ne kuma zuciyata tana son aikin soja. Ina kallon aiki ne na kare 'yancin ƙasa da wani kiyaye mutane.
Mm.
To zuciyata tana son wannan abu. Kada a bari a zalunci mutane, a tsaya musu. To shiyasa na yi ta sha'awar in yi aikin soja ɗin.
Na'am, to masha Allah. Baya ga komawa misali ka baro primary ka shiga secondary ka tafi jami'a ka je ka ya ka kalli rayuwar jami'a a taƙaice?
To ban je jami'a kan lokaci ba.
Na'am.
Sai daga baya long run na je na yake karatu irin na kamar ya thank you like something like that haka.
Digital line haka. Na'am.
Amma da yake rayuwata ta yi ƙarfi a cikin harkoki abokai da jami'a da sauransu, na san abubuwa da yawa.
Na'am.
Kawai dai kullum abin da zaka tuna shine in ka tuna rayuwa a wannan lokacin da yanzu haka ji ranka baya daɗi. Saboda me?
Mm.
In ka kalli yadda abubuwa suke tafiya a wancan lokacin da yadda suke tafiya a yanzu, ko shi ilimin firamare ɗin sai ka ji ciwo a ranka.
Ƙwarai.
Ni na san lokacin da na yi firamare ba na siyan exercise book, ba na siyan pencil, ba na siyan sharpener, ba na siyan cleaner. Na san duka bani ake yi.
Mm.
Sannan kuma quality na education ɗin, wato zan ce quality, wato ingancin ilimin na lokacin da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Akwai bambanci. Inganci. Mm.
So don ka kalli wanda aka tura ya koyar ɗin kansa ma a nan za ka samu matsala.
Na'am.
So da mu kaga lokacin da muke tasowa ba wai karatun ake koya mana ba, ana koya ma karatun ne haɗe da tarbiyya.
Na'am.
Shi wanda zai karantar da kai ɗin za ka ga daga shigarsa kayan da zai saka za ka gane cewar akwai abin da ake so ka koya a nan gurin.
Mm.
Daga yanda yake ma kalma da yanda zai tafiya da kai da sauransu duka za ka gane tarbiyya ake maka.
Ƙwarai da gaske.
Ba na mantawa wata rana, wannan kuma abu ne zan digressing.
Na'am.
Idan mahaifinmu ya ce zo ka raka ni waje kaza, zai wuce gaba, ka san yaro tunda kai ne yaro yana gaba kana bin sa a baya ba.
Mm.
In aka dace an zauna da kai an ce me ka kwaikwaya a tafiya, ya ake yin tafiya, kwaikwaitan da ake tafiya.
Na'am.
Ka ɗaga kanka sama ce ba haka ake tafiya ba, shashanci kenan. Ba ka ɗaga kai kana tafiya, ƙasa ake kallo. In ka kalli sai ka kalli ƙasa, sai ka yi tafiya sai ka ɗau kalli ƙasa. In ka gamu da mutane kai ne aka fara yi musu sallama kowace iri ne. Ka gane? To irin haka tarbiyyar take.
Na'am. Mm.
Amma yanzu ka ga ba haka yake ba. Ba ma wai malamin firamaren ba. Ka to secondary ka je jami'a za ka ga cewar abin ya samu matsala sosai.
Na'am.
To amma kuma bayan da za ka yi da shi haka Allah ya alƙawarta zamani.
Na'am.
Haka annabi ya nuna zamani zai zo, wani ji na yau zai fi na gobe kyau, haka zai ta tafiya haka.
Ƙwarai da gaske. Bari mu koma kan shi wancan gwagwarmaya ɗin da ka fara ba mu labari tun a farkon shirin kafin mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Alabashi idan muka dawo bayan gwagwarmaya ɗin kuma sai mu ci gaba.
Na'am.
Na'am, to mu dubi gwagwarmayan a inda muka tsaya ka yi tun maganan cewar su dattawan Arewa su canza su dawo, ma'ana ya zama sunansu ya zama Northern Elders Forum.
Yes Forum haka ne.
Na'am.
To daga nan sai suka ɗauka ni kuma sai aka ce ni ne shugaban sakatariya ta ita Northern Elders Forum.
Mm.
Da ni da ragowar waɗannan members su taimaka mana wajen tafiyar da ita saka cibiyar ƙungiyar gaba ɗaya.
Na'am. Mm.
To kuma haka muke yi.
Na'am.
To mantuwar da ne maka shine guda ɗaya ta maganar groups ɗin.
Mm.
Groups nan guda uku muka yi a lokaci daban-daban. Bayan waɗannan guda biyu da na gaya maka mun yi kuma ta ɗalibai.
Na'am.
Abin da ya faru muka yi ƙungiyar ɗalibai a 2003 shugaba Obasanjo ya kai wani ƙuduri majalisar ƙasa inda ine musu sahale masa ya yadda i mai da jami'o'in ƙasar nan masu cin gashin kansu. Gwamnati daina ba su kuɗi su tsara su tsula kuɗin karantarwa.
Yara su dinga biyan 360,000 a karatu na duk session haka ko semester. To wannan abun mun kira ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa da malaman jami'an da suka kira ni suka yi min magana, inda a lokacin ɗauke su na ce mu je mu ga Gali Umar Na'Abba, yana speaker, wanda Gali kamar yaya ne a guna, unguwanmu ɗaya tare suna gaba da mu, yana gaba da mu, shi sa babban wana ne, amma muna bin su tare, muke bin su a team football da sauransu. Sannan kuma ni ɗan gidan mahaifiyarsa tana so na haka, ina zuwa gaita ta aiki na haka da sauransu na yaro. Muka je wajen Gali Umar Na'Abba, muka yi masa bayanin wannan ƙuduri da Obasanjo ya kawo majalisa. Sai shi, to kwantar da hankalinku, ba za mu bar ƙudurin ya wuce ba, tun da dai zai cutar da mutanen arewa a maganar ilimi, a rasa mutane ba su iya biyan kuɗin karatu ba, ba za mu bari ya passing ba. Amma sai muka ce ɗalibai su haɗu su yi zanga-zanga da za su na gwamnati ba su yadda ba. A lokacin shugaban ɗalibai na lokacin shine Tony Owoye, wanda ya takarar gwamna ɗin nan a Anambra a wannan garin. Yes. Incidentally, ɗaliban nan ba su iya yin haɗa kansu su zanga-zanga ba sai a Kano. Shi kuma kanan abin da ya sa yiwu saboda shugaban ɗaliban BUK Abubakar Murtala da mataimakin shugaban ɗaliban na ƙasa Bashir Babale duk 'yan Kano ne. Kuma da ko da yaushe da su tare muke ta ƙulle ƙulle abubuwa da sauransu. To shi sa sai taron ya yiwu aka yi zanga-zangar a Kano. Ana tsakiyar zanga-zangar 'yan sanda na buga tear gas. Wannan shi kama Bashir Baballe ma ya suma saboda yana da asma.
Subhana.
Sai gashi gwamnati tarayya ta ba da sanarwa ta jingine wannan ƙuduri da ta kai majalisa, ta dakatar da shi. Sai aka dakatar. To sai na tara duka ragowar abokaina, sai na ce da su, na tara ƙungiya, na ce da kun ga mun samu matsala a Najeriya. Wannan abin da ya faru na ɗalibai ba za su iya tsayawa kansu ba. Saboda ƙungiyar gwamnati ta yi compromising ƙungiyar, an samu wasu abubuwa, ba sa damuwa da harkar ɗalibai da sauransu. Sai ce to ku zo mu ƙirƙiri ƙungiyar ɗaliban mu ta arewa waɗanda za su zama irin mu jajirtattu. In abu ya fito na abin da shafi ilimi su tashi su yaƙi abin. In abin ya fi ƙarfin mu da za mu yi mu haɗu da mu da ɗalibai mu yaƙi abin da aka kawo da zai cutar da arewa, ko abin da arewa take so mu yi ƙoƙari mu ga an tabbatar da shi. Sai muka kira wani taro a Katsina inda muka kira shi Arewa Student Week a 2005 ne ko muka yi taron a Katsina a ƙarƙashin jagorancin marigayi Chief Sunday Awoniyi da Malam Adamu Fika da shi ɗan masanin Kano da Alhaji Ibrahim Kumasi, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Ga su dai da yawa haka muka tara su a gurin. Muka yi wannan Arewa Student Week da kuma matasan a cikinsu irin su Janar Buba, su Janar Buba Marwa, su Dr. Bashir Kurfi, su Professor Raɗa da sauransu, haka muka tara su. To a nan muka ƙirƙiri Arewa Students Forum, wanda bayan wasu watanni aka zo aka ƙaddamar da shugabancinta a Arewa House, wanda shi Bashir Baballe ya zama shine shugabanta na farko. To sai muka dinga tafiya da Arewa Students Forum da Arewa Youth Development Foundation da Arewa Citizens Action for Change. Wani abin za ka ga mu uku muke haɗuwa mu ɗau decision. Kowanne shugaba ya sa hannu, ni kuma ni ne kamar shugaban trustee sai in sa hannu, sai a saki abu. In taro ne, in wani abu za mu je mu ga wani babba, wannan su a ɗauko members daga Arewa Student, a ɗauko daga a haɗa a je a yi abin da ya kamata a yi. Sannan abin da ya shafi siyasa, Arewa Citizen Action for Change ta deal shi. Abin da ya shafi maganar ci gaban arewa na tattalin arziki da wasu abubuwa, yi wa matasa training arewa. Wannan kuma abin da ya shafi harkar ɗalibai da tabbatar da an samu ilimi ingantacce. To muna tafiya haka shine har muka zo wani mataki da muka zo muka haɗe waɗannan ƙungiyoyin sakamakon wata barazana da muka samu. To kafin wannan barazanar akwai wani abu da ta faruwa wanda ita Arewa Citizen Action for Change ɗin ta yi, wanda in ka gani lokacin da aka ce farkon farewa mutanen arewa wulakanci a kudancin Najeriya. Lokacin da a jihar Anambra ƙarƙashin gwamna wannan Peter Obi wanda yake takarar shugabancin ƙasar nan ya sa kama wasu 'yan arewa ma aka ce daga ranar duk wani ɗan arewa sai ya je ya yi rijista, an masa lasin ya dinga rataya a waya yana yawo a wannan garin. To a lokacin Arewa Citizen Action for Change muka tashi muka zo muka haɗu a Kano aka yi meeting. Duka group ɗin guda uku ne suka haɗu, da Student Forum ɗin da AYDF ɗin da ACAC ɗin, aka yi meeting. Aka ce to me abin yi? Muka ce to abin da ya fi kyau shine mu ba ma buƙata a ba ɗan arewa, ba za mu yadda ba ɗan arewa wani Tag da zai sa a yawo na yawo ba.
tag ba.
Abin da muke buƙata, Mun ba da sati 3, duk ma mutum da ke arewa ya dawo. Muna so duk wani mutumin nan kudu ya bar waje, ya bar arewa.
Kawai.
Kowa ya je zauna inda Allah ya halicce shi da farko. Tunda dai bisa kundin tsarin Najeriya babu wannan tsarin, amma wani gwamna ya kawo tsarin, kuma ba mu ji gwamnatin tarayya ta ce mar komai ba. Yau kwana 6 da wannan abin. Muka je gaban sarkin Kano, aka ba shi takarda. Lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi ne, ya karɓi farkon mulkinsa, ya karɓi takarda. Hankalin ƙasa ya tashi. A lokacin shugaba Goodluck Jonathan ya kirawo taro na tsaro na majalisar tsaro ta ƙasa. Ya yi taro, ya fito, ya yi kwan suka turo lokacin DGSSS ya karanta sanarwar bayan taro. Ita a lokacin DGSS shine ita shine ya fito ya karanta, inda ya ce ba wanda yake da ikon sa wani mutum ya sa wani kati na yawo wai matsayin wai cewar wai shi dan arewa ne, ba dan jiha ba ne ko dan wata jiha. Suka fito da suka magana, kuma suka yi warning ƙungiyarmu da muka fito mu kuma muka ba da wani abu. Suka ce kowa ɗan Najeriya ne da ikon ya zauna a duk inda yake so da sauransu da waye da waye da waye. To tun daga nan muka fara kallon cewar sai mun daɗa expanding scope na wannan group ɗin namu, saboda ƙalubalen da yake tasowa ya yi yawa. To muna wannan tafiyar ne sai muka zo wata gaba lokacin da aka zo 2015. Tun daga aka yi 2015 sai ga mutanen kudu sun haɗa kansu, musamman ƙasar Inyamurai, sun fara ƙalubalanta 'yan arewa mazauna wajen, suna kashe su, suna ƙona musu dukiyoyinsu. Sai aka kai ga wani mataki da ya zamanto an samu wani hatsabibi yaro ya fito daga kudancin Najeriya, daga ƙasar kudu maso yammaci, ya dinga zagin arewa da zagin iyayenmu da zagin shugabanninmu da suka gabata da wanda suke da rai, yana kalamai marasa daɗi a kansu. To na abin sai ya ɓata mana rai ƙwarai da gaske. Muka ga tun da yake zagin arewa, yake zagin mai zagi mai zagi ƙabilu, mai zagi addininmu, ya zagi ita Najeriya, ya ci mutuncinta, muka ga ba mu ga wani mutum ko ɗaya daga yankinsa, ko malami ko basarake ko ɗan kasuwa ko zaune gari banza ko ƙungiya sun fito sun yi Allah wadai da abin da yaron yake yi ba. Daga nan arewa ba mu gani ba. Sai muka ce to wannan iskancin ba zai yiwu ba. Sai zo rana ɗaya ce yana so wai dukkan ƙasashen Inyamurai kada wanda ya fito ya buɗe kanti ko ya je aiki ko ya je kasuwa ko ya je asibiti ko ya je ko ina ko ya zauna a gida, wai suna tuna ranar yaƙin Biafra da aka yi. To sai suka yi, sai kuma wasu Inyamurai mazauna arewa ma suka rufe kantinansu suka yi. Duk da gwamnati ta bi ta ƙasa tsaya ƙarƙashin hukumar tsaro, ana roƙon su kada su buɗe, su zo su yi harkokinsu, amma sai suka bi odar wannan shaiɗanin yaro da yake kudancin Najeriya, suka rufe kantinansu. Sai muka kira taron gaggawa a tsakaninmu, amma taron ba ƙungiya gaba ɗaya muka kira ba. Na kira kan mutum uku ne kaɗai. Na zaunar da su, na ce da su to wannan abin da yake faruwa ba za mu ɗauke shi ba, wannan rainin ya isa. Idan Najeriya ce ba a so, kowa ya kama gabansa. Wallahi ba za mu yarda da wannan abu ba. Da ni da Aminu Adam da Abdulaziz Suleiman muka zauna muka yi drafting abin da za mu bayar martaninmu game da wannan abin da wannan yaro ya yi. Sai muka ce a kira wasu ƙungiyoyi, shugabannin wasu ƙungiyoyi su zo a haɗu. In mun zo sai mu gaya musu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ga matsayin da muke so a ɗauka a kan wannan al'amarin. Da muka zo taro, wasu aka karanta abin da matsayin da muka so mu ɗauka. Wasu ƙungiyoyin suka ce ba za su iya shiga ba, suna ganin is too ya yi tsauri da yawa, gwamnati za ta tayar mana, za a kama mu muka yi wannan abu kaza kaza kaza. Muka ce to tunda ba za ku iya ba, ku kauce ku.
Ku ba mu wuri.
Mu za mu yi. In an kama mu kwa ba wa 'ya'yanmu labarin abin da aka yi, aka kama mu, aka kulle mu, aka ɗau makullin aka jefa cikin maliya, har yau ba san inda muka faru muka tashi muke ciki ba. Ko ga kwa ga iyalanmu da 'ya'yanmu wannan labarin. In ya so su sa nemi fansar rawukan iyayensu. Muka ce mu za mu ci gaba don abin ba za mu yi goyon ba ba. A ciki bayan sun tafi wancan wanda suka ce ba za su iya shiga, wanda suka rage din ma, sai wasu suka dinga cewa a'a, wannan paragraph din a cire shi. Sai muka ce wallahi ba abin da za mu canja a takardar nan. Wanda duk takardar nan ba ta yi masa ba ya tashi fita, ko da ɗan ACAC ne.
Ya nashi wurin.
Hankalin kowa ya tashi, suka dinga gani ka dinga cewa kai, takardar nan ta yi zafi. Muka ce duk wanda yake ganin baya so ya kauce, wanda iya dai sa sunansa Shine muka yi wannan Kaduna Declaration, wanda muka ba wa Ibo notice cewar daga nan zuwa October fa duk wani Ibo da yake arewa tattara ya koma kudancin Najeriya. Ba ma son zamansa a cikin mai koma. Shine Kaduna Declaration wanda aka ce quit notice ɗin nan. To kaji, to bayan mun yi wannan, a wannan quit notice ɗin, groups ɗin da suka goyi bayan abin, sai muka ce to tun da haka ne ba za mu sa sunan group ɗin kaɗai ba, mu nemi wani suna da za mu sa kanmu mun haɗe kanmu kenan, in ya so mu ci gaba da magana akan abin da shafi arewa a haɗe.
Na'am. A dunƙule.
Shine sai muka kafa wannan Coalition of Northern Groups.
Na'am.
Sai muka ajiye duk waɗancan sunayen namu da ACAC da AYDF da Arewa Student Forums da ƙungiyoyin na sai duk muka ajiye, sai muka ce to kowa ya zama Coalition of Northern Groups.
Mm. Na'am.
To kaji yadda aka fara Coalition of Northern Groups.
Na'am.
Shine ita sai sunan ya nata sai ya fi duk na ragowar ƙarfi, ya fi nauyi, sai aka haƙura aka ce kuran a batta a ci gaba kawai Coalition of Northern Groups ɗin.
Eh.
To shine kaga har yanzu ake ta wannan kai kawo ana gwagwarmaya.
Na'am. To masha Allah, baya ga wannan dogon gwagwarmaya da aka ci gaba ana ta fama dai gashi na har yau har gobe. Ma iya cewa Sharif ya yi tafiye-tafiye ne wasu ƙasashen duniya haka?
Gaskiya na yi yawace yawace, ban faɗa maka ba, na taɓa zama shugaban ƙungiyar wato matasa na Afirka, African Youth Federation da aka yi.
Na'am. Na'am. Eh.
To na taɓa yin shugabancinta.
Masha Allah.
Saboda haka a wannan lokaci na yi yawace yawace mai yawan gaske a rayuwata.
Mm.
Kuma ta dalilin wannan da shi marigayi ɗan masanin Kano, na samu alaƙa da shugaban ƙasar Libya, Muammar Gaddafi, wanda ta kai ga mun ta kai kawo tsakanin ƙasashen su da akan sasanta rigingimun nan na Darfur da yawo.
Mm. Na'am.
Na yawo sosai kusan a ƙasashen Afirka nan zan je, na je ƙasa ta kai 20 ko sama da haka ma. Na yi yawo sosai.
Na'am.
A West Africa babu jihar da ban, babu ƙasar da ban je ba a West Africa.
Na'am.
Ghana, Cotonou, Togo, Niger, Burkina Faso, waye waye, Cameroon, Cameroon ma ba ta ciki, Chad duka na je wannan ƙasashen.
Na'am. Na'am.
Irin su Egypt, Senegal, Morocco, wannan Mauritania duka na je wannan ƙasashen.
Mm.
Na je abubuwa da Libya kuwa na je ba zan iya gaya ma adadi ba.
Na'am.
Na je da gaske zuwa in fact shekarar da na je ta ƙarshe, na je shekarar ya gayyace ni shi President Gaddafi da ni da wasu abokaina a nan Najeriya, da ni da su Shatima Yarima da su Alhaji Sule Hamma da wasu su mun je, ya gayyace mu taron Maulidi da yi a wannan garin da ake ce masa Benghazi.
Na'am.
Muka je aka yi wannan taron da mu da shi, muka dawo kuma muka je muka zauna muka yi gama muka dawo Najeriya. To gab bayan zuwan na je sau biyu. To na uku da na je a lokacin an fara zanga-zanga a Benghazi ɗin ta kora gwamnatin, sai ya sa ya ce maza maza yana nema nan da na je.
Eh.
Na je ya samu Dr. Ahmed, Dr. Sharif ya je ya samu kamar ya gaggawa ya ban wasu saƙonni masu nauyi ga abin da yake tunanin zai faru da kashe shi, duk sai da ya ce za a kashe shi. Da kuma wasu abubuwa har maganganun su Boko Haram ɗin nan duka ni na san wasu abubuwa akai kafin ma abin ya zo ya zama abin da ya zama.
Allah sarki.
Kuma duk shi ya san da ni wasu abubuwa da gaske a lokacin.
Na'am. Na'am.
To na san abubuwa da sannan to wannan kenan a ƙungiyance, a gwagwarmaya ta ƙungiyance kenan ne irin waɗannan yawace yawacen da sauransu.
Mm. Na'am.
Sannan kuma a Najeriya ba wata jiha da ban sani ba a Najeriya da ban je ta ba.
Mm.
Kuma wasu manyan ƙananan hukumomi a Najeriya ma da suke da wani abu ga da wahala ka ga wacce ban je ta ba.
Masha Allahu.
Mm.
Idan muka dawo ɓangaren iyali, ma iya cewa Sharif yanzu yana da iyalai nawa kuma a wane shekara ya yi aure?
To ni na aure ina da shekara 27 kenan.
Na'am.
Lokacin da na taso akwai yayyena guda biyu da nake kallon ma ba su yi aure ba a lokacin. Amma ni mahaifina ya matsa min na yi auren. Har wata rana na tambaye shi na ce me yasa kake ga wane ga wane su suna gabana? Sai ya ce ai taimako nake maka. Ya ce abin da ya sa ya ce ka ga duk in kai aure da wuri, ya ce 'ya'yanka za su tashi a kan idonka da ƙarfinka in Allah ya raya ka su zama mutane.
Mm.
Idan ba ka yi aure a kan lokaci ba, lokacin da 'ya'yanka za su fara tasowa ƙarfinka ya fara ƙarewa, shekarunka sun ja sosai. Za ka zauna kullum cikin fargabar tashin hankali kana tunanin in ka mutu ya za a yi da yaran nan da tarbiyyarsu da yadda za su girma, waye zai riƙe su, ta yaya za su rayu, kaza kaza.
Na'am.
To sai na yi aure a wannan lokacin a 2000 1997 kenan.
Na'am.
So then I was 20, shekara ta 27 kenan.
Na'am, masha Allah.
Shekara 27 ne aure. Bayan auren ba da ba kuma sai Allah ya wa ita matar rasuwa.
Allah sarki.
Na da 'ya ɗaya da ita, ita ce 'yata ta farko.
Na'am.
Sannan sai na sake wani auren, na da yanzu 'ya'ya huɗu da mace ɗaya.
Na'am.
So 'ya'yana huɗu da mace ɗaya.
Na'am, to masha Allah. Baya ga misali iyalai, yanzu idan ka dawo daga safe zuwa dare, wasu irin ayyuka ne kake gabatarwa na rayuwarka?
To, kusan gaba ɗaya rayuwarmu ta zama a cikin hidimar abin da ya shafi al'umma ne. Za ka fita tun safe kana harkokinka na kasuwancinka, abubuwan da kake nema abinci da su. At the same time kana cikinsu ma kana karɓar waya da saƙonni na abin da ya shafi da mutane. In ka dawo gida za ka zauna ka karanta irin saƙonni da aka tura maka wanda ba za ka iya karanta duk ba. Na tabbatar daga in ka je kafar sadarwar nan ta sada zumunta da ta Facebook da ta WhatsApp da ragowar haka, a rana ɗaya zan karɓi saƙo kusan 2,000. So ka ga ba zan iya karanta ba.
Gaskiya.
Zan dai karanta 'yan wasu muhimmai haka wanda banda waya da za a turo ma message da kuma email da yawa da za ka dinga duba da sauransu. To za ka ga wani lokacin har dare za ka ga hidimar al'umma ce. Kuma cikin dare za ka ga waya ta ko sun mutane sun fara aka za ka ga za a yi ta bugowa. Yanzu musamman ma da muke fama da wannan maganar bandits ɗin nan.
Na'am.
Za ka ji an kira an ce ga 'yan bandits za su shigo ƙauye kaza ko sun shiga ƙauye kaza, don Allah a taimaka mana a yi magana da hukuma. To za ka ga kullum muna cikin irin waɗannan abun haka da sauransu. Kuma muna zuwa kullum muna planning ya za a yi yadda za mu tabbatar da cewar masu tasowa sun zama mutane wanda za su zama productive a cikin al'umma. Ana ta building abubuwa. In ka kula ko a yanzu ka kalli nauyin da yake kanmu a leadership ɗin nan.
Na'am.
Yanzu a ce ƙungiyar nan tamu muna da wato rassa a makarantun gaba da sakandare guda 160 da wajen shida.
Mm.
163, I mean.
Na'am.
Kuma duk wani kowace makaranta sun san mu. Yaran da suke shugabancin sun san ni, sun san manyan shugabannin ita. Suna da shugabanninsu a makaranta, suna da shugabanninsu a yanki, suna da shugabannin ita ƙungiya.
Na'am. Mm.
Amma kusan duk sun san mu, za ka ga suna da alaƙa da ni kai, za su iya buga mun waya, za su iya tura min message, za su iya, ka gane?
Ƙwarai.
To ka ga ko managing wannan kaɗai za ka ga cewa ba aiki ba ne. Sannan ga chapter ta ita CNG ta jihohi, ga ƙananan hukumomi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Za a dinga baka information, ranka ya daɗe mun samu matsala a ƙauye kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ce to ku haɗu ku je ku samu state coordinator, a je a yi wa gwamnan garin ku magana, a rubuta takarda a kai mashi. Haka za ka yi ta yi wani lokacin. Wani lokacin za a kira ka sai ka kira kwamishinan 'yan sanda, wani ma sai ka tura IG's message, wani ka tura sojoji gari kaza ga halin da suke ciki, gari kaza ana.
Na'am. Mm.
To irin wannan abu haka shine suke consuming time ɗinmu.
Na'am.
Za ka ga ko ba ma wai zauna kuma muna da ofis ɗin ƙungiya, za mu je mu zauna mu duba abubuwa.
Ƙwarai.
Za ka ga yanzu kawai ƙungiyoyi da suka irin rubuta mana suna so su zo su kawo min ziyara a ƙungiyance, in karɓe su nima a ƙungiyance da ni da members ɗina. Muna da ƙungiya sama da 100 da wani abu da sun turo takarda, har yanzu ba a ba da amsar lokacin da za su zo gama ba. So yanzu zance nake maka, a yanzu zance nake gaya maka, akwai kwamiti na ƙungiya yana can yana wani meeting a Katsina.
Na'am. Mm.
A yanzu akwai wani project da ake akan maganar security, muna da kwamiti ya kai guda uku. Akwai wani magana da ake ta magana harkar ɗalibai da jami'o'in nan su ma ana, za ka ga abubuwan sun yawa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma dai haka muke managing. Sannan kuma ga siyasa.
Na'am.
Yanzu ana magana za a yi shugabancin ƙasa. Muna da kwamiti da yake tantance matsalolin mutanen Arewa jiha, jiha, jiha da ƙasa, wanda duk ma wanda za mu taimake shi ko za mu goyi bayansa sai mun ba shi wannan takardu, sai alƙawarin zai iya taimakawa akan waɗannan abubuwa da suka shafi Arewa da sauransu.
Mm.
Sannan za mu iya taimakonsa ko goyon bayansa. Shi ma yana nan, kwamitin yana nan ana aiki akan abubuwa. So ka ga attention ɗinka za a ja shi nan ka je nan, haka haka rayuwar take.
Mm. Na'am. To masha Allah, duka waɗannan gwagwarmaya a cikin tarihin rayuwarka, menene wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Eh.
Menene kuma in ka tuna yake sanya maka farin ciki a rayuwarka?
To gaskiya abubuwan da ba zan manta da su ba a rayuwa suna da yawa da gaske.
Mm.
Na ga abubuwa da yawan gaske.
Wanda zan iya faɗar wasu, wasu ba zan iya faɗar su ba saboda shari'a na tsaro da wasu abubuwa da sauransu. So da haka muna nan muna ƙoƙarin rubuta daftarin tarihin gaba ɗaya wannan gwagwarmayar tamu.
Masha Allah.
Saboda kawai na baya da mu su karanta su gani, su ga irin sadaukar da rayuwar da muka yi akan tabbatar da rayuwar mutumin Arewa ta inganta, ya samu tsaro, ya samu lafiya, ya samu abubuwa da yawa, an kiyaye masa mutuncinsa, an kuma zauna da lafiya, an kuma zauna da ƙasar nan lafiya. Irin gwagwarmayar da muka yi da irin wahalar da muka yi da waɗanda a cikin mu a cikin wannan gwagwarmayar suka rasa rawukansu, da wanda ya samu hatsari ya zamanto ya yi losing wani abu muhimmi a jikinsa, har da wanda yanzu akan wheelchair yake. Duka na ga abubuwa da ba zan iya faɗa maka ba, zan iya faɗa su ba. Kuma na ga wato jajircewa da wasu abokan tafiyar tawa suka yi, yadda ni aka zauna aka rantsar da ni na cewar zan tsaya akan kiyaye mutuncin Arewa da haƙƙin Arewa da ci gaban Arewa. Na jawo su, su ma suka yi haka, kuma suka bani irin goyon bayan da suka bani wajen ci gaban wannan al'amarin. Na gani da wanda muka faro tafiyar da su suka ga abin cewar da wahala, suka ga ba za su iya ba, suka kauce. Da waɗanda muka faro da su sun shiga cikin gwamnati, amma har yanzu suna kawo contribution nasu a ƙungiyancen nan. Za su kawo information, za su gaya mana abu kaza, za su ce to ga abin da ake ciki a ma'aikatan mu, ga abin da aka zo da shi zai cuci Arewa, a je a yi magana, za mu yi muku appointment ku zo ku ga shi minista. Duk irin wannan abubuwan haka akwai su. Akwai wanda suka shiga siyasa, suka shiga cikin gwamnati. Akwai wanda ma shi da ya shiga ya National Assembly sau biyu, zuwa ya zo ce shi ya ajiye, ya ce shi ba zai sake yin shiga ba. Aka ce me yasa dalili? Ya ce kawai wannan ofis na ya zama kawai kamar wani pipe ne, tiyo ne na zalunci, kawai a ɗebo zalunci ana zubo maka kan ana turo maka. Ya ce ni gaskiya ba zan ci gaba da yi ba, kawai a ƙyale ni in zama na in je in ci gaba da kasuwanci na, abin da ya taso na ƙungiya a zo a ce gashi in zo a yi da ni, a taimaka a yi da ni da sauransu. Ya ce shi ya gaji, ba zai ci gaba da wannan, kawai shi yana kallon kamar wata haramun ce kurin ake ɗura masa yana ci ko wani abu makamancin wannan. To haka haka. To kaga abubuwan da na gani ba za su ƙidayu ba. Abin da ya bani sha'awa shine, zan ɗaya daga cikin da ke bani sha'awa shine yadda na ga masu tasowa yanzu suke sha'awar wannan tsayuwar da muke da wannan jajircewar da muke akan al'umma. Suka gane cewar abin da muke yi muna yi ne for dukkaninmu gaba ɗayanmu, ba wai kanmu muke yi wa ba. Za ka ga duk inda muka je yadda mutane suke sowa, suke taron mu, suke karɓar mu, suke girmama mu, suke sha'awar mu. Za ka ga duk inda ka je ƙoƙari suke a ce sun ga CNG sun zo sun je, an CNG ta yi taro sun je. Wasu ba za ka ga mun zo gari mun wani abu, su ba shiga gurin meeting ɗinmu ko taron mu suka zo su yi ba, saboda su ba members ba ne ko wani abu like that. Amma za su zauna su daɗe a waje suna jira kawai mu fito a ce sun yi hoto da mu, su ta ɗorawa akan Cewar sun yi hoto da Sharif, sun hoto da Aminu, sun hoto da Abdulaziz, sun hoto da haka dai za ka ana yi mana.
Allah sarki.
Za ka ga kuma yadda yaran su zeal ɗinsu kamar ɗaliban nan yanzu da kake gani, wannan ɓangaren ɗaliban namu, irin yadda suka zama serious, suka tashi tsaye suke son su ga sun koyi. Shi ne ma ɗaya daga cikin dalilin sa muka ce dole a rubuta tarihin wannan gwagwarmaya, don ba zan iya gaya maka irin abubuwan ba. Kuma yanzu kwamitin da muka kafa abin tun daga scratch farawa ne, kowa ka ce faɗi iya abin da ya sani. Yanzu ko a ɗazu muna hira sai Doni tuna min wani abu da wallahi na manta da shi.
Allah sarki.
Wani abu da aka yi da irin wato hatsarin da aka shiga, amma haka muka shiga muka yi abin, kuma Allah ya taimaki abin ya nasara.
Masha Allah.
To shi sa na ce da kai muna mace. Kuma sannan abu na ƙarshe da za ka gane shi ne, ba don muna cikin ƙungiyar ba, yau duk mutumin Arewa in ya gani cewa yake Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, mu kun zama abin alfaharinmu.
Masha Allah.
Yadda kuka tsaya kuke jajircewa, kuke mutunta group nan, kuma kuke zama wato ba kwa ɗauka wani siyasa. Yau idan mutanen PDP suka yi kuskure faɗa faɗa kuke, idan ɗan APC faɗa kuke, idan duk yadda mutum ya kai ga wani girma a siyasa ko a mulki, in ya kuskure kuna fitowa ku faɗa.
Ƙwarai da gaske.
So to haka mu wannan ya abin muna alfahari da shi, kuma muna yi wa Allah godiya, kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa waɗanda za su taso su karɓa ɗin daga hannunmu, Ubangiji Allah ya sa su fi su kwatanta abin da mu ba mu sama da abin da muka yi, ya ba su ikon yi sama da abin da muka yi, kuma.
Kuma a samu ci gaban sama da abin da muka kawo.
Na masha Allah. Ma iya cewa menene babban burinka a rayuwar ta duniya?
To ni honestly a rayuwata, tun daga lokacin da na yi losing na yi aikin soja, na sa raina kawai cewar ni na fi son zauna a matsayin kurun ɗan ƙasa, ina yin kasuwanci, ina gudanar da rayuwata, kuma in tsaya akan abin da ya shafi wato yaƙar zalunci a kowane irin mataki na gan shi. Zalunci a kowane irin mataki a yaƙe shi domin mu samar da kyakkyawan yanayi da ƙasa wacce mutane za su zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma 'yanci. 'Yanci. Wannan shine babban abin da ya fi damuna. In ga mutum yana rayuwa a ɗan ƙasa, kundin tsarin mulki ya ba shi wata dama, amma ana nema ta ƙarfin tsiya ce sai an hana mar wannan damar.
Masha Allah.
To ba na so. Zan yaƙi wannan abin kowaye kuma yake kansa. Shi sa ka ga na ƙi yadda ma in tsaya takara. Ba yadda ba a yi ba, ko kai ka sha yi mun magana cewar me yasa ban shiga takara gwamnan jiha ta ba, waye waye, nace da kai a'a ba na so. Kawai na fi son tsaya in yi wannan abin da nake kallon cewar shine gwagwarmayar tabbatarwa da mutane mutuncinsu, haƙoƙinsu da ci gabansu.
Ta gwagwarmaya. Wata rana idan ka zauna ka yi tunani, ko kuma a yanzu zaman da muka yi na tuna maka, irin idan ka kalli gwagwarmayan da ka faro zuwa yanzu, ya kake ji a ranka? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Alhamdulillahi, mun yi nasarori da dama. Amma yadda wato tsarin ya lalace a cikin ƙasar, yadda aka lalata tsari da shugabanci a cikin ƙasar shine ɓacin ran. Saboda lalacewar ta je ko'ina. Bari in baka misali. Shi shugabanci shine saiwar rayuwar al'umma. Shugabanci shine saiwar rayuwar al'umma.
Ko a ina ne.
Kaga da ganyen da yake jikin bishiyar, da reshe ƙarami da babba, da gangar jikin ita bishiyar, gaba ɗayansu ya ta'allaka da lafiyar ita jijiyar
Zuwa jijiyoyinta. wannan bishiyar.
Wannan bishiya. To shi shugabanci shine jijiyar. Idan ya lalace ko ba shi da lafiya, sa matsala, sai komai ya ɗanɗana jiki.
Zai shafi komai.
Abin da ya sa ka ga shi kansa, ai abu biyu ne dama rayuwa, shugabanci da mabiya. To mabiyi baya lalacewa sai shugabanci ya lalace. Idan shugabanci ya lalace, mabiyi ya fuskanci shugabancin nan bai tsaya masa da abin da ya kamata ya tsaya masa ba, to shi ma sai fara ɗaukan layin da zai yadda yake so, yadda yake so.
Na lalacewa.
Ba zai bi doka ba, ba kuma zai girmama ƙasar da dokar ƙasar ba.
dokar ba.
Saboda me? Yana kallon shugabansa. Yanzu misali, ni ne mai gidan nan. Alal misali, sai na ce ban yadda a sha taba a gidan nan ba. Ga wanda ya sha taba. Amma ni kullum da taba ta a hannu ana kallo na ina sha ina ajiyewa. Kaga it doesn't make sense.
Ƙwarai.
In taban nan cutarwa ce, kai me yasa tana cutarwa kake sha kuma kai? Idan laifi ce, to laifi ce, me yasa kai kake yi? To idan shugaba ya lalace zai ci amanar al'umma. Ma'aikatan gwamnati da su ne suke riƙe da wato amanar gwamnati, su ma suka za su yi ha'inci a cikin aiki, za su saci dukiyar ƙasa, za su ƙi yin aikin da ya kamata su yi. To ba yadda za a yi mai ɗan ƙasa mai bin ƙasa ya zama mai ɗa'a mai biyayya a samu ci gaba, zai yiwu ba. Idan mulki ya shugabanci ya lalace, sai ilimi ya lalace, sai kasuwanci ya lalace, sai malinta ta lalace, sai sarautar gargajiya ta lalace, sai ƙuruciya ta lalace, sai maƙokantaka ta lalace, sai rayuwar aure ta lalace.
Komi. Ƙwarai da gaske.
In dai shugabanci ya lalace, sai ya lalata komai da ya shafi rayuwar al'umma. To shi sa lalacewar da shugabancin ya yi ta riga ta ci, ta kama kowane yanki na rayuwar ƙasa. To kaga tunda ta kama kowane yanki na rayuwar ƙasa, sai an sha wahala ta gaske ba ta wasa ba wajen dawo da al'ummar da shugabancin kan layi. To yasa ga mun fi kowa shan wahala. Tunda kaga a shekara 40 a cikinmu duk kusan kowa ya fara furfura a cikinmu a shekara 40. Saboda gwagwarmaya da rashin zama gu ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Yau muna wancan jiha, gobe mun tafi wancan jiha, jibi mun dawo nan, gata mun tafi wancan jiha. Haka muke always. To saboda haka shi sa kaga wahala ce.
Na'am, masha
Amma Har gobe muna kallon alhamdulillahi, tunda su masu shugabancin da kansu suke gaya mana ko mun shirin ɗaukar wani mataki, muna cewa a mita ce yaran nan fa ana yi fa yaran da shi da sharu fa za su taso mana su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. A tsaya a duba al'amarin, kuma ka duba yadda muke magana. Ga yadda muke kullum in muka tashi mun jawabi ko sanarwar bayan taro ko za mu zauna mu yi magana da 'yan jarida da sauransu, za ga maganar da muke maganganu ne na ci hankali da kuma sanayya cewa kai ka san mun san me muke faɗi, mun san tarihin, mun san daga ina muka taso, mun san ina za mu je, kuma mun san me ƙasar mu, mun san me ƙasar mu take kai.
Na'am. Na'am.
Ba ma yin abu na shirbici.
Eh, lallai.
Yes. So da haka to mune wa Allah godiya, kuma mutane sun gano haka, kuma mutane suna sha'awa, suna taimaka mana.
Na'am.
Za ka ga yanzu ina ga ka shekaran jiya na zo Abuja. A cikin jirgi mutum uku ne suka zo suka yi min magana. Ko wani dokta ya zo aka tsaya jirgin za mu tafi, fito ne, ina farin ciki na, ina maka murna da na gan ka yau.
Masha.
Na daɗe ina kallon duk abin da kuke yi. For the last 10 years ina shekara 10 na ce na ji daɗin abin da kuke. Allah ya saka muku da alheri, dan Allah ku keeping up abin da kuke. Na ce na gode, in Allah yadda za mu yi.
Na'am.
Allah ya mana jagora kuma Allah ya zauna ƙasar mu lafiya. To ka ga inda abu abin kirki kake ba, ba wanda zai zo ya kalle ka ya yaba maka ya mutunta ka.
Masha Allah.
So da haka mun san cewar abin da muke cikin yardar Allah abu na kirki, kuma mutanen da suka ɗora mu akan abin ba mutanen banza ba ne.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Mm.
Ba mutanen banza ba ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Yes.
Na'am, to bari mu dawo ga ɓangaren abinci da kuma sutura da kuma kalami, wanne ka fi so?
To ni a gaskiya a kala raina ya fi son kore.
Na'am.
Ban san di ba, ni raina yana son in ga koren abu.
Mm.
Ko abu na ga ciya grass haka irin mai kyau an yanke, ba wai daji bushe haka ba, ga ciyawa kore haka guri ya kore.
Eh.
Raina yana son kore.
Masha Allah.
Kaga ko wannan falon ma in ka kula kore kore ne haka a cikinsa.
Aka, eh, ƙwarai da gaske.
So ina son kore a rayuwata.
Na'am.
Abinci kuma ni a tsarin rayuwata bana son wani abu da zan gamu da shi a rayuwa da zan ce wa na mayance masa wanda idan babu shi zan samu wata damuwa.
Mm.
Yau idan ka gan ni na fi son a bani salad da wani abu. To kana zaune za ka ga kwanaki na daina cin sa kuma.
Na'am.
Saboda bana son ni addiction to wani abu ko wane iri a rayuwata.
Eh.
Ko jingini ne bana so in dogara da wani mutum da yawa yadda ran da ya goce zan faɗi, bana yi.
Na'am.
Na fi so kullum ya zamanto cewar abuna akwai moderation. Za ka ga ina cin abinci kala kala da sauransu.
Mm.
Na san abubuwan da suka taso na cikin rami kamar, amma dai abokaina suna cewa kamar na fi son abu da yake duk wani abu da yake nut family. Ba zan iya son ce nut kamar ka ce groundnut, ka ce bambara nut, guje irin wannan dai duk wani abu da ya kamar shafi family na gyaɗa gyaɗa haka.
Eh. Eh. Na'am.
Aya, gyaɗa, gujiya, cashew nut, duk wani abu da yake dai irin wannan abu nut ɗin zaka ga gaskiya ina son sa haka a abinci.
Nau'insu. Eh. Na'am, sutura fa.
Yes, yauwa duk ina son su. Sannan sai in ka dawo abincinmu na gargajiya, da abinci ka shafi wake wanda ake sarrafa shi da wake ina son sa. Ina son kuma doya, and then tun da ina ɗan jini na Fulatanci nakan sha fura da nono haka sai.
Na'am. Mm. Na'am, sutura fa.
Sutura kowacce ina sawa.
Na'am.
Ya danganta da lokaci da yanayi da kuma abin da na fita yi.
Da kuma in abun.
Zan sama dogon riga, zan sa babbar riga, zan sa maka tracksuit kamar in zan yi exercise ko ina gida haka zan sa tracksuit. In zan yi tafiya wani lokacin za ka ga ina sa kaya, amma bana at times za ka ga ko ƙasar waje na je na fi amfani da kayana na gida.
Na'am.
Kawai saboda ina son nuna duniya cewar ni na alfahari da al'ada da culture ta da inda Allah ya fito da ni a ciki.
Na'am.
Za ka ga ko a Ingila ko ina ne zan sa babbar riga ta, zan sa dogon riga, zan sa kufta.
Mm.
Saboda kurin nuna cewar ina sha'awar nuna cewar ga irin al'adar mu, ga kayan mu da muke sawa. Amma mutum bai san mu ba to in ya gani sai ana sha ganin mutane da irin waɗannan kayan ya san cewar muna da exposure a duniya da sauransu.
Na'am, to daga ƙarshe ganin lokaci yayi, menene sirrin nasarar rayuwarka?
Alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya da yadda ya tafiyar min da rayuwata cikin kwanciyar hankali da natsuwa, kuma da irin family da ya fito da ni daga cikinsa, da kuma zuriyar da ya bani, da kuma abokan da ya bani, da kuma mutanen da ya bani na mu'amala.
Mm.
Musamman daga cikin irin iyayena da suka girme ni, suka yi min nisa da gaske.
Na'am.
Yau Allah ya sa duk waɗannan mutanen su ne Suka riƙe ka kuma abokin ma'amala. Su za su zauna da kai, su kira ka, su ce da kai ga ƙasa a hali kaza, ya za a yi kaza, me ya kamata, yaya za a yi protecting kada arewa ta samu matsala, abu kaza da sauransu. Alhamdulillah, na san akwai shugaban ƙasar da a primary school, ina primary school ya zo Kano na gan shi, yau Allah ya kai ni na alaƙa da ni da shi. Na secondary school na ga shugaban da ya zo ziyara aiki Kano, aka jera mu na 'yan makaranta a ƙofar Rumfa College, ya zo ya gan mu ya fice. Aka zo duk yau duk su ne kake ma'amala da su da sauransu a rayuwa. Sannan kuma ne wa Allah godiya yadda ya min albarka a cikin harkokina na kasuwanci da rayuwata da yadda ya bani rufin asiri. Da kuma wannan ne wa Allah godiya akan wannan abubuwa.
To, masha Allah.
Farin ciki da wannan abubuwa.
To, muna godiya da lokacinka da aka ba mu, muna godiya sosai.
Na gode ƙwarai da gaske da wannan gidan talabishin naku da kuma yadda gidan talabishin ɗinku yake ƙoƙarin wato tsayawa akan tafarki na aikin jarida ɗin. Wato yadda gidan jaridar talabijin ɗinku yake nan baya kawo son zuciyarsa a cikin harkar aikin. Kuna ba mutane dama daga kowane ɓangare su fito su faɗi ra'ayinsu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kuna moderating abubuwan ku yadda ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Kuma muna alfahari da wannan gidan talabijin da yanda ya samu karɓuwa a arewacin Najeriya. So ina fatan Ubangiji Allah ya kawo wannan gidan talabijin naku ci gaba kuma ya tsare ku. Ku kuma da kuke wannan aikin, ina yi muku fatan Ubangiji Allah ya kawo muku ci gaba.
To, amin.
Allah ya sa muna da rai za ku zo a ce ku kuke riƙe da gaba ɗaya harkar sadarwar ma ta ƙasar baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Ina muku wannan fatan.
To, amin, muna godiya.
Da ku da 'yan uwanku ma'aikata masu taya ku wannan aiki na kyamarori da sauransu. Allah ya saka muku da alheri, kuma ƙoƙarin da kuke na ƙoƙarin samar da ƙasa ingantacciya mai cike da ƙarfin tattalin arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya muku sakayya wannan, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya sa muna raye, Allah zai gyara mana ƙasanmu wadda muna fatan nan kusa Ubangiji Allah zai kawo ƙasar nan ɗauki.
Insha Allah.
Za ta samu shugabanci na gari, za kuma ta samu kyakkyawar alaƙa da kwanciyar hankali da ƙaunar juna a cikinta. Kuma Allah ya sa da ranmu Najeriya sai ta kai matsayin da za ta ɗau muƙaminta da ya kamata ta ɗauka a cikin kwamiti na ƙasashen duniya.
To, amin, muna To, muna godiya, muna godiya sosai.
Ina muku wannan fata, na gode ƙwarai.
To, masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ga dasa aya a cikin wannan shiri namu na yau, inda kuka je mu tare da bako na musamman, wato Nastura Ashiru Sharif, inda muka ɗauki tsawon lokaci yana bayyana mana tarihinsa da gwagwarmayansa, tare da fatan mun ji daɗin sauraron wannan wato tarihi da kuma ilmantuwa da kuma faɗakartuwa duk dai a cikin shirin namu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma Mr. Su, wato Mr. Suleiman kenan ya lura mana da kyamara, sai kuma Mr. Terry wanda ya naɗa mana shi a faifai, sai kuma Baba Jonathan direban da ya ɗauko mu ya jigila da mu. Nake mana fatan mu tara da ku a wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.